الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 5 ga watan Safar a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan August a shekara ta 2023 miladiya. In ba a manta ba, makon da ya wuce mun tike da ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taghabun. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 10, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, ula'ika ashabun nari khalidina fiha wa bi'sal masir. Kuma wannan shine darasin mu na uku a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Ubangiji maɗaukakin sarki ce: wallazina kafaru, su ka waɗanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata ayoyinmu. Ayoyinmu a nan ana nufin Alƙur'ani, al'ayatu shar'iyya, ayoyi na shari'a. Domin ayoyi iri biyu ne: akwai ayoyi na shari'a wanda Allah yake saukar da su ta hanyar manzanni a cikin littattafai. An gane ko? Ƙur'ani ayar Allah ce, Attaura, Linjila, Zabura, duk waɗannan ayoyin Allah ne, amma al'ayatu shar'iyya. Akwai kuma al'ayatul kauniyya, ayoyi na duniya, wasu alamomi da suke nuna samuwar Allah da isassa da ikonsa. Rana aya ce daga cikin ayoyin Allah wacce take nuna samuwarsa da ikonsa. Wata ma haka, dare ma, wuni ma. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. An gane ko? Waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق. سيتي يفصل الآيات. Waɗannan su ne al'ayatul kauniya. In ka kalli rana kaɗai ta isa ta nuna maka cewa akwai Allah, ta isa ta nuna maka Allahn kuma yana da iko. In ka kalli sama kaɗai ta isa ta nuna maka akwai Allah kuma Allah yana da iko. An gane ko? To da yawa daga cikin irin waɗannan ayoyin marasa hankali da tunani ba sa ɗaukar izina tattare da su. Ba wai kafiri kaɗai ba, ko gafalalle rafkanannen musulmi bai fiye tsayawa ya yi tunani akan ƙudurar Allah cikin rana, ƙudurar Allah cikin wata, ƙudurar Allah cikin kawo dare da kawo wuni ba. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Allah ya ce ga ayoyi nan da yawa suna ta wucewa ta gefen su amma ba sa lura da su. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Cikin halittar sama da ƙasa da saɓawar dare da wuni, wannan ya zo wannan ya tafi, Ubangiji ya ce la ayat, akwai ayoyi, amma li ulil albabi, ga masu hankali. Mana ba wai kafiri ba kaɗai, ko rafkanannen musulmi baya ɗaukan izina akan wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce: wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar. Tir da wanda zai karanta wannan ayoyi amma bai tsaya yayi tunani akan su ba. To da haka wa'ancan daban, wa'annan daban. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirta kuma suka ƙaryata ayoyinmu, ana nufin wahayin da muka yi wa annabawa, musamman Alƙur'ani babban kundi. Ula'ika, irin wa'annan, ashabun nari, su ne ‘yan wuta, waɗanda za su shige ta, khalidina fiha, kuma su dawwama a cikinta, wa bi'sal masir, tir da makoma ga duk wanda ya samu kansa a cikin wuta. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce mu.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za ta faru, kyakkyawa ko mummuna. Kalmar musiba abin nufi mai faruwa. To abubuwan da suke faruwa iri biyu ne, ko dai kyakkyawa ko mummuna. Galibi mun fi cewa mummuna musiba, dogaro da waɗansu ayoyi, amma ba wai don suna taƙaice kalmar musiba a kawai mummunan abin da ya faru ba. Allazina idza asabahum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To amma musiba, kamar yadda na faɗa, tana ƙunsar kyakkyawa, tana ƙunsar mummuna. Duk wani abin da ya same ka, wannan abin musiba ne gare ka. In ya faranta maka rai, ya zama kyakkyawar musiba. In ya bakanta maka rai, ya zama mummunar musiba. Mummunar jarrabawa da kyakkyawar jarrabawa, mummunan bala'i da kyakkyawan bala'i, dukkaninsu ana kiransu da suna musiba, kuma ana kiransu da suna bala'i. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, inna dhalika ala Allah yasir. Sai ce likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Ba wata musiba da za ta faru a duniyan nan ta fuskar kadarori ko kuma a gangar jikinku ko mutane, illa fi kitabin, face wannan abu tuntuni mun rubuta shi cewa zai same ku. Inna zalika ala Allah yasir, kuma hakan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Ya kididdige duk abin da zai faru a duniya tun farkon ta har ƙarshen ta, wannan abu ne mai sauƙi a wajensa. Sai ce likai la ta'asau ala ma fatakum, dan kar ku bakin ciki bisa ga abin da kuka nema kuka rasa, ma'ana mummuna kenan ko kyakkyawa kai kenan, ka so ka samu amma baka samu ba. Wala tafrahu bima atakum, kuma kar ku tunƙaho da abin da Allah ya huwace muku. Kaga wannan kyakkyawa kenan, abin da ka nema ka samu, wannan mai kyau kenan. Abin da ka nema ka rasa ya zama mai mara kyau a wajenka, ma'ana mummunan musiba kenan. To shine manzo Allah ya ce ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Duk abin da ka samu dama rabanka ne, wanda baka samu ba kuma dama ba naka ba ne. An gane ko? To da haka dai Allah ya ce ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za ta auku illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Sawa'an wannan musibar a jikinka ne ko ga dukiyarka ce, duk wani abu da kaga ya samu dan adam muƙaddari ne daga Allah. Fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, tun ran gini tun ran zane. An gane ko? Wasu kuɗi ne ka nema, kai iyayenka wajen neman su, sai daga ƙarshe baka samu ba, daman ba rabanka ba ne. Wasu kuɗi ne sai suka zo maka cikin sauƙi, sai kake ganin ai wata dabarar ka ce da wata iyawarka ta sa ka samu da wani ƙwazon ka. A'a, daman Allah ya kaddara rabanka ne, sai dai wannan sababi da kabi, wannan kuma wata sunna ce ta Allah wajen gudanar da duniya. Allah ya kaddara zai kosar da kai, amma sai ya shar'anta maka ka ci abinci. In ka ci abincin sai ka koshi, ba abincin ne ya kosar da kai ba, Allah ne, shi abinci sila ne. Allah ya kaddara za ka samu kuɗi, sai ya huwace maka sana'a, sai kake sana'ar, sai kake samun kuɗi. To ba sana'a ce ke ba da kuɗi ba, Allah ne, wannan sana'ar sila ce. Allah ya kaddara za ka yi rashin lafiya, kuma sai ka ci wani abu mara kyau sai ya ɓata ma ciki. Ba abin ne ya ɗora ma cuta ba, Allah ne ya ɗora ma, amma wannan abin da ka ci sila ne. To da haka Allah subhanahu wata'ala komai ya sanya masa kaddara. Idan ya so ikonsa sai ya cire kaddara, sai ya aiki da kansa. In ya ga dama kuma sai ya bar kaddara ta yi aikinta. An gane ko? Domin wa kullu shay'in indahu bi miqdar, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala komai ya sanya masa kaddara, kuma komai ya sanya masa sababi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa. Da haka Ubangiji ya ce ku sani duk abin da kuka ga yana faruwa a duniya bayan sila, yaddar Allah ce.
In Allah bai yadda ba, ko silar ta faru, sai abin ya ƙiwa. Sai ka sha magani, in Allah bai baka lafiya ba, ba za ka warke ba. Sai ka ci abinci, in Allah bai kosar da kai ba, ba za ka ji ka koshi ba. Sai ma ka fi jin yunwa sama da kafin ka ci abincin. An gane ko? In Allah ya kaddara za ka samu, sai ya baka, ko ba kai sana'a ba. Idan ya ga dama, sana'ar ba za ta zame maka sila ba. Yanzu ku kalli na Maryamu, da Allah ya so ya ciyar da ita, ba ta yi aiki ba, ba ta yi komai ba, sai Allah yake ba ta abinci. Ba kasuwanci ta yi ba, ba noma ta yi ba, ba ma wani mahaluki ne a duniya ya kawo mata ba. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Daga ina wannan abincin yake zuwa? Zakariya ya tambaye ta. Qalat, ta ce min indillah, kawai daga wajen Allah ne, ni kaina ban san ta yaya yake zuwa ba. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Ubangiji yakan azarta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Irin haka ne Allah ya yi mata. Ina fata an gane. To amma wani abun kuma sai Allah ya sanya masa kaddara. Lokacin da take jinjinniya sai ya kawo mata abincin ba sababi, amma da ta girma, lokacin da naƙuda ta kama ta a gefen bishiya, sai ya ce girgiza da kanki. Fa ajaa hal makhadu ila jiz'in nakhala qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya, fanadaha min tahtiha ko man tahtaha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla. Ina fata an gane. A can yayi ba sababi, a nan kuma yayi ne da sababi. To da haka inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ma asaba min musibatin illa bi idnillah wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Da haka duk abin da za mu yi na sababi, kada mu dogara da sababin, mu fawwala wa Allah. Mun yi namu, mu bar masa nasa, kuma nasan shine garanti. Namun sila ne, ba za mu ce ba za mu yi ba, shi ya ce mu yi, amma kar mu ɗauka dan mun yi mu dogara da abin da muka yi, mu tunƙaho da ayyukan mu, to wannan ba zai kai mu da ko ina ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Ma'ana ko kun so abu ya faru kuma kun yi iyayen ku, abin ba zai faru ba sai Allah ya yarda. An gane ko? To shi hikimar sanin waɗannan ayoyi dan mutum ya ɗauki rayuwa a hankali. Kada ka zama kasalalle, kada ka zama malalaci, kada ka zama koma baya, amma kada wani abu da zai same ka ya tsorata ka, ko kada wani abu da zai same ka ya sa ka ɗagawa da ji da isa. A'a, ka sani ala kaffil qadari namshi, duk kai kawan mu kaddara ke juya mu. In kaddara ba ta riga fata ba, abu ba zai yi ba. In Allah bai kaddara za ka samu ba, za ka samu ba. In ya kaddara za ka samu, duk duniya ba za ta iya hana ka ba. In Allah ya kaddara za ka samu, ba za ka samu ba, duk duniya ba ta isa ta baka ba. Idan mutum yana tafiya da wannan ka'ida a rayuwa, zai samu hutun zuciya, ba zai yi wata asara hankalinsa ya tashi hajjininsa ya hau ba. Ƙarancin imani da ƙaddara yakan jawo mana haka. Ba kuma za ka samu wata ɗaukaka har ka rinka ji da isa kana ganin ba wanda ya kai ya kai, kowa bai isa ba. A'a, Allah ya isa. Allah shi kaɗai ne isasshe. In bai yadda ba, ba abin da zai faru. Da haka ɗan adam ba zai zama abin tsoro da firgici ba a gare ka. Sannan kuma kai ba za ka zama mai tunƙaho da wata dabara ko wata isa ko wata dama da Allah ya baka ba. To sannan dukkan wani abu da zai faru za ka ji sauƙinsa, domin Bahaushe ya ce wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Sanin cewa musiba na iya faruwa koyaushe, sanin cewa komai zai iya faruwa, to wannan yana sauƙaƙa maka damuwa in abin ya faru. Amma kai tsammanin ka abu kaza ba zai faru ba, in ya faru ya gigita ka, to sai ka ga an samu matsala. Da haka ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Malai ce bi qada'ihi, abin da ake nufi da izinin Allah shine kaddarawarsa da zartawarsa. Fal qu'udu anil khairi wat takhallufi an amalil birri ghabawa. Bisa ga wannan, nokewa gaburan yin ayyukan alkhairi da ja da baya gaburan ayyukan nagarta wauta ne, wa jahalun, da kuma rashin sani ne bi qada'illahi, da hukuncin Allah. Wani sai ce, a to tunda Allah shi yake komai, to ni kuma me zan yi? Kawai bari in ja in zauna. To wannan jahilci ne. Allah shi yake yi, Amma ya ba da ƙa'idoji na in kana so ya yi, kana so ya biya maka buƙata, roƙa shi. Ya fi ka sanin buƙatar taka, amma ya ce ka roƙa tukuna. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma in baka roƙa ba sai ya fushi da kai, kuma ba dole buƙatar ta biya ba. Kuma sai ka roƙa, sai kuma ya musanya maka da abin da yake ganin ya fi maka alkhairi. Ba za a ce Allah ba zai amsa ba in dai ka cika sharuɗa, sai dai shi Allah karimi ne kuma masani ne. Yasa da dama za ka roƙi yanzu sai ya bari sai gobe, saboda hikimarsa da iliminsa na gaibu ya san yanzu abin bai dace ba, gobe ya fi dacewa. An gane ko? To amma dai rashin yin abin da ya kamata wajen riko da sababi da bin kaddara da kuma al'akhdhu bil asbab, to wannan kuma bai dace ba. Abin da sau da dama ina faɗa ina nanatawa, mafi yawanci daga cikin mu musulmin arewacin Najeriya, Hausa Fulani, sai ka ɗauka cewa lusaranci da kidahumanci a cikinmu ya ƙare. Mutumin da bai karanci musulunci ba, idan ya zo wajen Bahaushe ba Fulatanin arewacin Najeriya, sai ya ɗauka cewa kawai musulunci lalaci ne da koma baya da kuma lusaranci. Saboda mu ne za ka ga duk abin da ya kamata mu yi shi ba ma yin sa akan lokaci. Ba abin da muke ɗaukan serious a kansa, komai sai ya kusa ƙure mana sannan muke fargar jaji, wanda dukkanin sauran al'ummomi za ka ga ba haka suke ba, da musulmin da wanda ba musulmin ba. Babu lusaranci a ciki, babu lalaci, babu koma baya, babu wauta, babu wauta. Mu ne muke mai da ƙaddara ta zama lalaci. Ai ba komai, Allah ne mai ƙaddara, sai ya ƙi yin abin da ya kamata. Fakewa da cewa Allah ne mai yin komai sai mai da shi mai malalaci, wanda ba haka ake nufi ba, ba haka saƙon yake nufi ba. Abin da ya kamata ya ɗau mataki sai ya ce Allah ya isa, ai musiba ce, ai kaddara ce, tun ran gini tun ran zane. Wani ya taho a guje, babur ɗinsa ba burki, ya zo ya taka masa ɗa, sai ce ai kaddara ce, ba komai, je ka, haka Allah ya kaddara. Haka Allah ya kaddara ya taka maka ɗa ya kwance burki? Ba haka kaddara take nufi ba. Tabbas akwai kaddara, amma yaya ake nufi shine shi ya kula da birkin motarsa, kai kuma ka riƙe ɗanka. To a lokacin da ɗaya ya sakaci, ba magana ce ta kaddara ba, magana ce ta lusaranci da sakarci da shashanci. Kuma doka ce a tsaya a ladabtar da mai laifi. Allah ya kaddara wani zai ma sata, amma ya ce ka kulle gidanka. Shi kuma aka ce wa ɓarawo ahir kakkai sata, wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma. Kai baka kulle gidanka ba ko ka kulle, shi kuma sai ya zo ya haura ya karya maka ƙofa ya buɗe. A nan ba a cewa kaddara ce, kamo shi za a yi a karanta masa wasariqu wasariqatu, a yanke masa hannu don gudun gobe kar abin ya sake faruwa. Wancan da ya zo ya taka yaron mutane, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini, za a karanta masa ta yi aiki. Dan me? Dan a ja masa kunne, gobe kan ya hau babur ko keke ko mota ya tabbatar da birkinsa yana aiki. To amma duk da haka ya kula da birki, yayi kaza yayi kaza, kai kuma ka riƙe ɗanka, sai kaddara ta zo ta yi aikinta. Ba makawa, kaddara ta riga fata. To amma dokar Allah kuma tana nan za ta yi aikinta. Amma mu daina ɗaukan kaddara muna fassara ta da ba yadda Allah yake nufi ba, ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake nufi ba. An gane ko? An taɓa samun wani ya sha giya a zamanin Sayyidina Umar. Aka kawo shi sai ce Sayyidina Umar, Allah ne ya kaddara. Sai ce ƙwarai kuwa, mu ma kuma shi ya kaddara mu ma bulala. Da aka kaddara biyu ce za ta yi aiki, babu wacce take cin karo da ƴar uwarta. Allah ne ya kaddara ka zo ka kaɗe yaro baka gyara burkin motarka ba, kuma shi ya kaddara cewa in ka karya shi kai ma a karya ka, in ka cire masa hanci a cire ma, in ka cire masa ido kai ma a cire ma. Amma wannan yasa da abubuwa wanda ba su dace ba suke ta faruwa a cikin mu. Ayyukan laifi kullun gaba suke yi saboda ba a ɗaukan matakin da ya kamata akan masu laifi. Na sha faɗar wannan, in ba a yankunan mu ba ina ne zaka ga mutum yayi ba daidai ba, ka tsaya zaka nemi haƙƙinka kuma ya zama kai ne mai laifi? Sai a ƙasa Hausa, sai a arewacin Najeriya. Ɗan a daidaita sahu ne ko keke napep kamar yadda ake faɗa a wani waje, zai zo yana ɗangal ganganci, yana ɗaga taya ɗaya, kuma ya gib ya buge ka ko ya buge maka mota. In ka taho ka riƙe shi ka ce sai ya biya ka, mutane za su haba malam, ba kaddara ba ce, haba Alhaji, Allah ya rufa ma asiri. A'a, to wannan tunanin ba daidai ba ne ba ƙwarai da gaske. Shi yasa kullum abubuwa na ba daidai ba ci gaba suke yi. Na sha ji ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Malam Jafar Allah ji kansa rama yana faɗa, ya ce Bahaushe ba zai taɓa ci gaba ba in bai daina Allah ya isa ba.
Ita Allah ya isa Bahaushe ai lalaci ce. Baka ba haƙƙinka ba sai ka ce Allah ya isa. Ƙwarai Allah ya isa, amma me ya ce ka yi? Ka bi haƙƙinka. Famani itada alaikum fa atadu alaihi, fa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi. In aka yi muku ba daidai ba, kurama, fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Da haka dai wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimce shi da kyau. Mu ne masa gurguwar fahimta da sunan addini wanda ba haka addini yake nufi ba. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah imani na gaskiya, fi qawlihi, cikin faɗinsa, innal musibata bi qada'ihi, ya yadda musiba ba za ta faru ba sai Allah ya kaddara. Yahdi qalbahu, Allah zai daidaita zuciyarsa zuwa ga yin abin da yake na daidai. Mala ya ce lil masiri alaiha, dan ya gudana akan abin da Allah yake nufi na imani da kaddara. An gane, lissabri alaiha, dan yi haƙuri akan musibar bayan ta riga ta cin masa, bayan shi ya riga yayi iyayensa wajen ya ga yayi abin da ya kamata. Au littaqaddumi ila a'malil khairi, ko Allah zai datar da zuciyarsa zuwa ga yin gaba-gaba wajen ayyukan alkhairi. Ma'ana imaninsa da kaddara ba zai gadar masa da lalaci da kasala ba irin yadda muke a yau. A'a, da ka imaninka da kaddara na gaskiya sa maka ƙwazo da himma yake yi da yin abin da ya dace. Amma idan ka ga mutum ya ce ya imani da kaddara amma ya zama kasalalle, malalaci, koma baya, lusari, to imanin da ya yi da kaddara ba imani ne na daidai ba, akwai kuskure. Da haka dole sai a zo a jaddada imani kuma a fahimci Allah da ma'aiki bisa ga manufarsu, ba bisa ga son zuciya ko bisa ga abin da aka gada iyaye da kakanni ba. Ko mu a ƙasar Hausa za ka samu in ka kalli iyayenmu da kakanninmu a da can, imaninsu da ƙaddara ya bambanta da namu. Su ba su zama malalata don sun yi imani da ƙaddara ba, suna riko da sababi, suna yin duk abin da ya kamata na rayuwa, suna da haɗin kai, suna yin ayyukan gayya, kuma duk wanda ya taɓa su suna yin ƙoƙari su ga sun bi haƙƙinsu gwargwadon yadda shari'a ta ɗiba. Ina fata an gane. Shi yasa za ka ga idan ana faɗan abubuwa na ci gaba sai ka ga duk su suka assasa mana su, saboda ba su ɗauka cewa imani da ƙaddara yana nufin su je su kwanta su yi bacci su bari maƙiya su danne su ba. Ba haka suka ɗauka ba, ba haka suka ɗauka ba. To da haka wannan yake nuna cewa lallai da sake ya kamata mu gyara fahimtar mu game da imani da kaddara, da kuma cewa duk abin da Allah ya kaddara zai faru sai ya faru. Eh, amma hakan baya cin karo da sababi. Mu riko da sababi, mu ƙyale wa Allah kuma aikinsa. Sahabbai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu hadisi, inna ahadakum yujma'u khalquhu 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan, har izuwa ƙarshe, har izuwa fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Manzo Allah ce ku sani Allah ya gama komai tun ran gini tun ran zane, ba wani abu da zai saba akan Allah yadda Allah ya rubuta shi. Sai suka ce ya rasulullahi idan fa fimal amal, ya ma'aikin Allah, to haka ne wani aiki za mu? An riga an rubuta ga masu kuɗi ga talakawa, ga wanda za su yi mulki ga wanda ba za su yi ba, ga wanda za su shiryu ga wanda ba za su shiryu ba. To dan me za mu ɓata wa kanmu lokaci mai aiki? Mu je kawai mu miƙe kafa mana mu jira kaddara. Sai ce la, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku je ku yi aiki, kowa zai yi aiki ne gwargwadon yadda aka halicce shi. Shi yasa Allah ya ce wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku je ku yi aiki, domin ita kaddara a hannun Allah take, kuma yana iya canja abin da ya so a lokacin da ya so. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbitu ko wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah yakan ya rubuta duk abin da yake so ya faru, kuma yana canja abin da ya so lokacin da ya so. Da ka yi aiki sai ka bar wa Allah nasa. Shi yasa masu hikimar zance sun yi gaskiya suka ce ayi iza waƙa, ayi iza kafa, iza waƙa addu'a, iza kafa aiki. Yin addu'a baya cin karo da aiki. Waɗansu sun ɗauka kawai in abu ya tunkaro a yi ta addu'a, a tashi a yi aiki sai a yi me? Addu'a. Amma in kana addu'a baka aiki, to addu'a ma ba za ta yi aiki ba. Shi kansa aikin ai yana cikin ɓangaren addu'ar.
Saboda ubangijin da ya ce ka roƙe shi kuma shi ya ce ka yi aiki, biyu ya haɗa maka, kai kuma sai ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya. Yanzu da kana jin yunwa za ka zo ka yi ta wuri, Allah ka sa mu ƙoshi, za ka ƙoshi? Sai kai addu'a ma sai ka tafi kasuwa kai sana'a, sai kai addu'a sai ka je ka nemi kuɗi, sai kai addu'a kuma sai ka ci abinci, to sai ka ga ƙoshin ya zo maka daidai. Ina fata an gane, addu'a ta yi aiki kenan. Da haka Allah ya ce duk wanda ya yi imani na gaskiya da ƙaddara, to mu kuma za mu daidaita zuciyarsa wajen yin abin da ya kamata. Malai ce misalul jihadi fi sabilillah, misalin jihadi, inda addu'a kaɗai za ta yi maganin kafirai ta ɗaukaka addini, to da Allah bai ce da annabawa su yi jihadi ba. Amma ka yi addu'a kuma ka fita ka yi gwagwarmaya, addu'a tana nata aikin kuma jihadi ma yana nan a mahallinsa. Wala ya khafu wuqu'a musiba, kar ka ji tsoron faruwar wata musiba lam yaktubaha Allahu alaihi, wace Allah bai rubuta ta ba. A'a, duk wani abu da kaga ya faru dama Allah ya rubuta shi. An gane ko? To da ka kar ka fasa aikinka dan imani da kaddara. Wa idza katabaha, in ku Allah ya rubuta abu zai faru, fala yamna'aha at-takhallufu anil birri, kin yin ayyukan kirki ba zai hana abin ya faru ba. A'a, in Allah ya rubuta abu kaza zai faru, to ko kai abin da ya kamata ko kar kai, wannan abin sai ya faru. Wal qu'udu fil baiti, haka zama a gida, anhu gaburan yin aikin alkhairi, baya hana faruwar abin da zai faru. Fa wuqu'uha alaihi fi hali ta'ati, idan kaddara ta same ka mummuna kana tsaka da yi wa Allah da'a, kai ba abin a tausaya maka ba ne, abin a taya ka murna ne. Kaddarar ka ta cimma akan aikin alkhairi, akan hanya madaidaiciya. Idan ka ƙi ma aikin alherin sai ta cimma. Tunani ne na munafukai, in kana faɗar gaskiya wata matsala za ta same ka, to ka ja bakinka ka shiru mana, kai ka jawo kanka. Ba abin a tausaya maka ba ne ba, abin a taya ka murna ne. Domin ko ka faɗi gaskiya ko kar ka faɗi gaskiya, in Allah ya ƙaddara za ka mutu sai ka mutu. In Allah ya ƙaddara wani ne silan mutuwar ka sai ya kashe ka. In Allah ya ƙaddara wata musiba za ta same ka sai ta same ka. Shi yasa Allah yake gwaba wa munafikai, ya ce allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ada'una ma qutilu. Sai Allah ya ce qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihim al-qatlu ila madajihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum. Munafukai su suke cewa da ƴan uwansu, ai da baku fita jihadi ba, da baku bi Muhammadu ba, ba abin da zai same ku. Su sai suke ganin zaman su a gida da kin raka manzon Allah jihadi da kin yin gwagwarmaya shi ya hana kaddara mutuwa ta cin musu. Sai Allah ya ce ƙarya suke yi. Kul ka ce da su inda gaske ne fadra'u an anfusikum al-maut, ku shafe kanku mutuwan man gaba ɗaya. Gaba ɗaya man ka ce ba za ka mutu ba in ka isa, baka isa ba. Sai Allah ya ce kul ka ce da su law kuntum fi buyutikum, wallahi ko da a gidajenku kuke, labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madajihim, wanda aka kaddar zai mutu a wani waje sai ya kai kansa da kansa wajen. Yanzu mutanen da suke safara, motoci suna hadari da su, suna kayar da su, suna mutuwa, ba wa'azi suka je ba, ba komai ba, ajalinsu ne ya ja su wajen, ko suna so ko ba sa so, saboda kaddara ta riga fata. To haka nan wani zai fita wa'azi, wani zai fita wani aikin alheri, shi ma kuma kaddara ta cin masa. Da wancan da wancan duk kaddara ce, ya rage akan me kaddarar ta cimma. Ina fata an gane. Haka kawai ma idan kaddarar mutuwa ta cimma, kana gidanka sai harshashi ya zo ya kashe ka, ba a san ma waye harbo shi ba. Ku tambayi labarin faɗan Mai Tatsi ne, mafi yawan mutane suna gidajensu harshashi ya rinka bin su yana kashe su, ba fita yaƙin suka yi ba, domin daman yaƙi ne tsakanin sojoji da 'yan tatsi ne. Amma mutanen gari da suka mutu bila adadin. Wani gida da na gani ana labarai a kansa, ana ba da tarihin faɗan Mai Tatsi ne, ga hatta inda harshashin ya shiga, yau shekara 40 da wani abu da shiga harshashi wajen, ko gyara wajen ba a yi ba. Kuma wannan harshashin da ya shiga Allah ne kaɗai ya sani, ya kashe mutum bai kashe ba, wallahu alam. Ina fata an gane. Da haka wannan yake nuna maka cewa ƙaddara tana nan ba makawa, kai kuma ɗan adam ka yi aikinka, kada ƙaddara ta tsayar da kai. Ka yi naka, Allah yana nasa. Ƙaddara kar ta hana ka, kai ma baka isa ka hana ta ba. Akwai titin da Allah ya shata mana mu bi, kawai mu kama hanya mai ta bi.
Muna tafiya kuma ƙaddarorinmu za su rinka cin mana. Wannan shine ribar rayuwa. Amma ragwanci da lalaci da jin cewa ina iya canja abu da karan kaina saɓanin wadda Allah ya rubuta, wannan ƙarya ne. Zan iya kaucewa ƙaddara, wannan ƙarya ne. Ba ɗan adam ɗin da yake iya kaucewa ƙaddara, kowaye shi, kowaye shi. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Da haka mala ya ce wal qu'udu fil baiti anhu fa wuqu'uha alayhi fi hali da'ati khairun. Kaddara ta same ka kana tsaka da ayyukan alheri, wannan abin alheri ne lahu, ga wanda abin ya sama. Min an taqa alaihi fi halil ma'siya, sama da a ce kaddarar ta cimma amma kuma kana aikin sabo. Yanzu zaka samu mutane sun yi tafiya, mota ɗaya suka shiga a tasha, amma wani aikin alheri ya tafi, wani sharri ya tafi, kuma duk su haɗari, duk su mutu. To yanzu waye abin tausayi a cikin su? Wanda ya tafi sharri. Da wanda ya tafi sharrin da wanda ya tafi alherin, kaga duk mutuwa ta cin musu kuma iri ɗaya, to amma manufar daban-daban. To da haka kullum mutum ya zamo mai kyakkyawan niyya, mai aikin alkhairi. In ma wani abin ki ya same shi na ƙaddararsa, to ba abin ka tausaya masa ba ne ba, ba abin ka tausaya masa ba ne ba. Ubangiji ya ce wallahu, lallai shi Allah, bi kulli shay'in alimun, masani ne ga dukkan komai. Mala ya ce fa ma amaraka bihi, duk abin da Allah ya umarce ka da shi, fa fa'alhu, kai dai ka aikata. Wala takhab, kar ka ji tsoron aqibatahu, me zai biyo baya. Wa ma nahaka, abin kuma da Allah ya hane ka, fantaha anhu, ka hanu gaburansa. Wala taksha khasaratahu, kada kai tsoron wata hasara za ta same ka. Ba wata asara. In akwai asara to a cikin sabawa Allah ne, amma cikin bin Allah duka babu asara, babu asara. Duk abin da Allah ya ce maka baruwa ne, ko me za a samu a wannan abin ka bashi, ribar tana cikin barin. Amma matuƙar ka ki bari kana ganin ai akwai samu, to asarar kake bi, kuma sai ka je ka kai kanka da kanka har inda take da kafarka. Duk abin da Allah ya ce wane yi, ba matsala a cikin yin. Ko da kana ganin akwai barazana, akwai tada ƙura, a nan hutun yake. Ƙin yin, a nan ne wahalar take, a nan ne takaicin yake. Ina fata an fahimci wannan. Sai Allah ya ce ni
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mu'mini, inna amrahu kullahu khairun. Al'amarin mumini baki ɗaya alheri ne a gare shi. Ma'ana shi muminin da ya fahimci Allah, ya fahimci manufofin Allah, ya fahimci rayuwa, to shi ba yi da wani abu sunansa asara a tattare da shi. Zai yi ƙwazo wajen ya ga ya bi Allah, duk abin da ya same shi a hanyar bin Allah alheri ne a gare shi. Zai yi ƙwazo ya ga yayi abin da ya dace, duk abin da ya rasa wajen yin hakan shi alheri ne a gare shi. Manzo Allah ya ce wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, babu mai cin ribar rayuwa in banda mu'mini. Shine Allah ya ce wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Kaga riba kenan. Kai imani da Allah, al'amuran ka su gyaru, hankalinka ya kwanta, rayuwarka ta yi kyau, komai Allah ya shige maka gaba a cikinsa. Ka yi asara ya biya ka, ka yi aikin lada ya baka, ya ninninka maka. In asabatu sarra'u, mumini in abin farin ciki ya same shi, sabara, shakara, sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, godiyar sai ta zame masa alkhairi. Wa in asabatu darra'u, in abin bacin rai da damuwa ya same shi a kansa ko ƴan ko dukiyarsa ko iyalinsa, sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, haƙurin kuma sai ya ja masa alkhairi. Ma'ana sai Allah ya bashi lada, ya mayan masa da ninkin ba ninkin abin da ya rasa. To kaga shi ma ya zame masa alkhairi. Sannan yana daga cikin cikar imani da dacewa cikin rayuwa shine bin Allah da bin manzon Allah, musamman cikin abin da ya shafi addini. Kada ka kuskura ka yi gaban kanka. Shi yasa Allah ya ce wa ati'ullaha, kuma ku yi wa Allah da'a. An gane ko? Ma'ana cikin duk abin da ya ce ku yi, ku yi, kar ku yi ƙasa a gwiwa, kar ku tsorata. Wa ati'ur rasula, kuma ku yi wa manzon Allah da'a. Ma'ana kar ku saba masa cikin duk abin da ya isar muku na saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Ku yi kamar yadda ya ce.
Ku tsaya inda ya tsaya, ku kai inda ya ce ku kai. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi bai ba da sunan addini, kada wannan abin ya ruɗe ka, ko suwaye suke yin sa, ba daidai ba ne. Domin ba wanda zai saba wa annabi Allah ya masa kara, kowaye shi. Duk wanda ya saba wa manzo Allah, Allah baya masa kara, kowaye shi. Saboda Allah ya riga ya takaita hanyar saduwa gare shi, babu ita in ba ta annabi ba. Cikin imani, cikin zikiri, cikin istighfari, cikin salati, cikin hailala, cikin kasuwanci, cikin zama da maƙwabta, cikin mu'amalar mata da maza, iyaye da 'ya'ya, dukkaninsu ya dunkule ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuma ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Kuma ya ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kuma ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Da ire-iren waɗannan ayoyi masu tarin yawa a Qur'ani. Sau da dama zaka ga wani shi abin da yake gani, ai dole ma Allah ya karɓa, mutanen fa da suke yi sun kai fa 95 cikin 100. Taron tsintsiya ne ba shara. Tuntuna Allah ya gaya maka yawan ba shi yake burge shi ba, daidai din in kai ɗaya ne ka tsaye akan gaskiya, to a wajen Allah kai ne kaɗai mutumin kirki, kai ne kaɗai shiryayye, kai kaɗai zai sa aljanna. Duk yawan waɗanda suka saba wa Allah ba za su yi masa kwarjini ba. Allah ba wai ɗan siyasa ba ne wanda yake neman ƙuri'ar mutane, a'a, shi kawai wanda za a bi ne. In ka bi shi ka tsira, in ka saba masa ko kai waye ko tare da wa kake, kuma zai wance kali da kai. Shi yasa ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka ce zaka biyo mafi yawan mutanen duniya, za su batar da kai gabaran tafarkin Allah. Da haka aktharuhum la yaqilun, aktharuhum fasiqun, aktharuhum lil haqqi karihun. Mafi yawa ba su da hankali, mafi yawa ba akan daidai suke ba, mafi yawa ba sa son gaskiya. Allah ce ka rabu da wannan taron tsintsiyar ba shara. To da yawa daga cikin mutane wannan shine lissafin su, ai masu bin abu kaza sun fi yawa, ai masu bin abu kaza suke da yawa. Yawa akan bata bai da tasiri, bai da amfani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musulunci a bako ya fara, ana kyararsa, ana hantararsa, ba a so, me yin sa abin kallo ne, da haka ya fara. Sai ce wa sayaudu ghariban, kuma da sannu zai sake komawa bako a ƙarshen zamani. In ka ce za ka yi addini ka zama bako, ka zama abin kallo. Duk wani rakitaccen zance da wani yarfa da ƙage da ƙazafi in aka ɗebo kai za a ɗorawa. Sai maza Allah ya ce to amma madalla da waɗannan waɗanda za su zama baki a ƙarshen zamani, wanda za su yi riko da musulunci, hantaran mai hantara ba za ta hana su yin daidai ba, kyaran mai kyara ba za ta sa ba, yarfan mai yarfe ba za ta hana ba. Sahabbai suka ce to waɗannan suwaye waɗannan mutanen, ya za a gane su? Sai manzo Allah ce nasun qaliluna as-salihuna fi nasin kasirin. Mutane ne yan kaɗan amma nagari cikin dubun dubatar mutanen da suke da yawa, sun ninninka su yawa. Sai manzo Allah ya ba da ka'ida ya ce man yuti'uhum man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum. Masu yadda da su in sun faɗa, masu biye musu in sun faɗa, in an haɗa da wanda ba sa tare da su sun ninninka su yawa. Yanzu ka kalli da awa sunna, kowa da ita yake faɗa, kowa ita ta tsole masa ido. Dan tatsi ne Ahlus sunna ne abokan faɗarsa, dan shi'a Ahlus sunna ne abokan faɗarsa, duk ɗariƙun sufaye Ahlus sunna ne abokan faɗarsu, miyagun yan siyasa Ahlus sunna ne abokan faɗarsu, turawan yamma Ahlus sunna ne abokan faɗarsu, Yahudawa Ahlus sunna ne abokan faɗarsu. Saboda me? Saboda sun riƙe daidai, sun riƙe mai cin, sun riƙe gaskiya. To ita daman gaskiya haka ta gada, ba za ka riƙe ta ka zauna lafiya ba, ba za ka riƙe ta ka kwanta kai bacci ba. Kuma kada ƙalubalanta ya sa ka ce bari in sake in huta, in ma ka saka ba za ka huta ba. In ka ƙi ɗaukan zafi da tension da pressure akan gaskiya, sai ka ɗauke shi akan kasuwanci.
Bala'inka kasuwanci ne, dala ta faɗi, dala ta sauka, crypto ya ɓata, MTFE ko menene ta ɓata. Wallahi abin tausayi, wani jiya ya kira ni ya ce wallahi malam, miliyan 82 ta mu ta ɓata, miliyan 82. Yanzu wannan ba tension ba ce? Damuwar addini, damuwar musulmi bata tayan ma da hankali ba, bata sa jininka ya hau ba, amma yan crypto sun rubta da kai, dole jininka ya hau, dole kuma ka je ka sha maganin hawan jini. To rayuwa kenan. Kowa kisaran masallaci sai ya ta kasuwa, har ta coci ma sai ya yi. Ita duniya in ka fahimce ta ba gidan hutu ba ne ba, amma ribar gwagwarmayar rayuwa ya zama ana yi akan me? Gaskiya. Shi yasa Bahaushe ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya, ka biya. Da haka duk wanda ya fahimci rayuwa ba wajen a kwanta a yi bacci ba ne duniya. Ga bacci nan niki-niki yana tattare da mu a gaban mu, kowa kowa zai je kwanta a kabari. Allah kaɗai san kwanciyar da za ka yi, tsawon lokacin da za ka ɗauka kana kwance, ba mai tashin ka, ba mai kuskure ma kunne, duk an sa tukwane sun rufe ka, duk wata hayaniya ma baka ji, illa abin da ka shuka shi zaka je kai ta girba. Da ka kalubalen a tsaya rayuwar, a tunkari duk abin da za a tunkara, a yi gaskiya, a bauta wa Allah, a hidimta wa al'umma, a nemi na kai, a kishin kai, a kishin al'umma, ba abin da ya wuce wannan. Shi yasa mai mukama ya ce darun mata ma abhakat abakat gadan bu'dan laha min dari. Me duniya? Gidan da in ya sa ka dariya yau, gobe dole ya sa ka kuka. Tir da wannan gida ga wanda bai fahimce shi ba. Allah ya sa mu gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasul. Malamai suka ce abin lura a nan, da Allah ya ce wa ati'ullaha, sai ya sake cewa wa ati'ur rasul, ya maimaita fi'ilin ati'u a wajen ar-rasul, irin yadda ya ce wa ati'ullaha sannan ya sake cewa wa ati'ur rasul. Sabanin a cikin ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Kaga a can an maimaita da'a ga manzan Allah, amma a wajen ulul amri su ba a maimaita haka ba. Wani lokaci Allah madaukakin sarki yakan maimaita ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, wa ati'ullaha war rasula, ba tare da ya maimaita wa ati'u ba, la'allakum tahtadun. Suka ce abin da ake nufi in kaga an maimaita wa ati'u wa ati'u, hikimar da saƙon da ake so a isar dan a nuna maka da'ar manzan Allah lazima ce ga da'ar Allah, da'ar Allah lazima ce ga da'ar manzan Allah. Abinda wannan yake nufi shine ba yadda za a ce kana bin Allah ba ta hanyar manzan Allah ba, kuma ba yadda za a yi ka samu yaddar Allah alhalin kana saba wa manzan Allah, ba zai yiwu ba. Shi yasa ma a wani wajen ya dunkule ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah, kuma wani wajen ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, litalazum, dan a nuna maka dole sai da wancan wancan yake samuwa, sai da wancan wancan yake samuwa. Da haka kada wani ya taɓa tsammanin wai zai wa Allah wata ibadar da Allah zai yarda da shi ya karɓa, kuma alhalin ya sauka daga turban manzo Allah. Wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ina ma abuta bid'o'i da son zuciya wanda suna ganin za su iya yin zikiri ko wanda annabi bai zo da shi ba kuma Allah ya karɓa, za su iya yin wani biki da sunan addini ko annabi bai ba kuma Allah ya karɓa. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, asara ce ƙwarai da gaske, rashin fahimtar Allah ne da ma'aiki ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Shi yasa za mu ga ayoyin Qur'ani cike suke da umarni da aiwa annabi da'a, kuma cike suke da jan kunne na bala'in da zai same ka in ka saba masa. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saba wa umarnin annabi su kiyaye kansu, lalle fitina sai ta same su, lalle azaba mai raɗaɗi sai ta same su. Mecece fitina? Malamai suka ce ridda. Imamu Ahmad ya ce ridda ake nufi. In dai mutum ya auri bid'a, bid'a ta aure shi, to wallahi da wuya ya mutu yana musulmi, da wuya ya mutu yana musulmi. In ba kai wasa ba, in wata ɗariƙa ya shiga, ƙarshe bige da cewa kowa Allah ne. Ya koma yana kafircin da ko wani kafirin da bai yadda da Allah ba bai taɓa yin irinsa ba.
To kaga wannan ba ƙaramar asara ba ce. To sannan kuma ba yadda za a yi mutum ya mutu yana saɓa wa Allah, yana saɓa wa manzo Allah, ko ya mutu yana mushriki kuma ya je ya shiga aljanna. Ina zai shiga? Wuta. Aw yusibahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi sai ta same su. Susucewa al'amura, dabircewa al'amura, mutum ya kasa gane ina ma ya fito, ina ma ya dosa a rayuwa, saboda ya saki titi, ya saki saiti. Da haka ya kamata mu gane biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai addini ba zai taɓa yiwa ba sai da ita. Kuma wannan shi Allah yake nufi da soyayya. San annabi gabaki ɗaya ya tattara a cikin me? Biyayya gare shi. Shi yasa Alfazazi ya ce sa'adatuna mashruɗatun fittiba'ihi, arzikinmu gaba ɗaya Allah ya ƙunshe mana shi a cikin bin annabi. In dai baka bi shi ba, kai da arziki kun rinka saɓani kenan, arzikin duniya da arzikin lahira kun rinka saɓani kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin Bukhari da Muslim irin yadda za a kori wasu ba za su shiga aljanna ba, tare da sun bautawa Allah fa, amma saboda me? Sun saba masa. Fa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka qad baddalu wa ghayyaru. Baka san me suka yi ba bayan ka, sun musanya sun canja, sun musanya abin da ka zo musu da shi da sunan addini na aqida, sun musanya abin da ka zo musu da shi da sunan addini na ibada, sun musanya abin da ka zo musu da shi da sunan addini na mu'amala. Komai suna yin gaban kansu, suna karɓa daga wajen waɗansu ba kai ba, kuma kishiyan naka. Da haka mu gane ya ƴan uwa, Allah ba yawan aiki yake so ba. Kada shedan ya zo ya ruɗe ka da yawa. Me Allah yake so? Kyau. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu, ba aktharu ba. Allah ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya gwada ku ya ga wa zai fi kyakkyawan aiki. Ba yawan aiki ba, kyakkyawa. Da ka duk yawan aiki in akan mizanin biɗa aka ɗora shi, aikin banza ne. Bahaushe ya ce da haihuwar yuyuyu gwara ɗaɗaya ƙwaƙƙwara. Da ka yi abu kaza 100,000 kaza miliyan kaza, amma ba annabi ne ya saka ba, wanda kai ƙwaya ɗaya wanda annabi ya saka. Domin Allah ba wahalar da kai yake so ya ba, so yake ya ga ƙwazonka na yi masa biyayya, yi na yi, bari na bari. Allah ya sa mu dace. Da haka wa ati'u Allah, ku ba Allah, wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah. Ku ba Allah cikin wahayin da ya muku, ku bi manzon Allah cikin sunnar da ya koyar da ku, ya zo muku da ita. To malamai suka ce in akwai wani na uku da za a bi, da Allah ya faɗe shi a nan. A nan Allah bai faɗi na uku ba, amma Allah ya faɗi na uku a wani waje, amma biyayyarsa muƙayyada ba muɗlaƙa ba. Biyayyar annabi muɗlaƙa ce. In aka ce biyayya muɗlaƙa, ma'ana ka rufe ido kawai annabi ya ja ka, alheri zai kai ka. Amma duk wani wanda ba annabi ba, in zai ja ka, buɗe idonka. Da ya saki titi, saka shi. In ya kuskure, ce da shi ba haka ba ne ranka ya daɗe ko algafta malam, ni ina ganin kaza ne. In ya ce a'a kaza ne, to an samu cin karo, sai ku koma zuwa ga asali. Fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah. Kowa a duniya zaka iya saɓani da shi, zai iya finka daidai, zaka iya finsa daidai, za ku iya haɗuwa a daidai. Ta yaya ake auna haka? Shine sai ku koma zuwa ga Allah da manzan Allah. Komawa ga Allah ga Qur'ani, komawa ga manzan Allah ga sunna. To a nan ne idan kai kana da nassi na Qur'ani ko na hadisi akan abin da kace shi ba shi da shi, to naka ne daidai. Ba girman shekarunsa ba ne ba, a'a, domin ita gaskiya ba da girman shekaru ake gane ta ba. Yau da dama mutum sai ya daɗe amma akan ɓata, kai sai ka zo yaro sai ka hau me kan daidai. Gaman katari ne daga Allah. Inda duk tsoho shiryayye ne, to da shedan shiryayye ne, dan ya girma Adamu ma, a gabansa aka halicci Annabi Adamu, amma shekarunsa ba su ɗora shi akan daidai ba. Adamu ya zo a bayansa kuma ya fi shi mai daidai, shi kuma shekarunsa suka tafi a banza. Da daka sau da dama wani lokacin ana magana sai a ce yara ne, yara ne. Ita gaskiya ba in yaro ne, ita gaskiya yarinya ce. Kuma ya ake gane gaskiya? Da shekaru ko da yarinta? A'a, da Allah ya ce, annabi ya ce, da nan ake gane gaskiya. To da mu fahimci wannan. Da haka shugabanni ko malamai ane musu biyayya, amma biyayyarsu ba sake ba kaidi ba ce, biyayyarsu ƙayyadajjiya ce. Duk malamin da ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka bi shi, ba shi ka bi ba, Allah da annabi ka bi. Kuma wannan shine sharaɗin biyayya. Amma ba aya ba hadisi, kawai malami ya shararo zance a ce ai ba komai, shehi ne.
Za ka gane kuranka, wallahi za ka gane kuranka. Da haka ya kamata mu lura da wannan, kada mu zama masu makauniyar soyayya ga dukkan wanda za mu so in ba Allah ba, ba manzansa ba. Duk wanda ba Allah ba, ba manzansa ba, kana bin sa ne ido a buɗe. Haka manzo Allah ya ce inna madda'atu fil ma'ruf, biyayya ana yin ta ne cikin abin da shari'a ta ce, amma da zarar an saba wa shari'a ka ƙyale shi, roƙan masa gafara da shari'a, amma kama gaskiya ka ƙyale shi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗora wani shugaba ga wata rundunar yaƙi, ya ce a bi shi a je a yaƙi, a je a yi jihadi. Kuma annabi ya sha nanata wa sahabbai, duk wanda ya bi shugaban da na ɗora masa ni ya bi, duk wanda ya saba wa shugaban da na ɗora masa ni ya saba wa. Shikenan wannan shugaba ana fita bayan gari kawai sai ya ce ko me ni a ga wajen ku? Suka ce shugaba ne, ranka ya daɗe. Sai ce to annabi ya ce ku yi mun biyayya? Eh ya ce. Sai ce to ku haɗa itace. Suka haɗa itace him, ya ce ku kunna wuta, aka kunna wuta. Sai ce to ku faɗa. Wasu suka ce to ai sai mu faɗa, ai umarnin Allah ne, aljanna za mu. Wasu suka ce a a, ai annabin ma mun bi shi ne don gudun wuta, kuma wani ya zo ya kunna ta ya jefa mu, tunda ba a yi nesa da gari ba, ya ɗan jira mu mana, mu tura ɗan aike a je a tambayo mana annabi, in ya ce mu shiga wallahi za mu shiga. Ana zuwa aka tambayo manzo Allah, ya ce to a cikin ku akwai wanda ya shiga? Suka ce ba wanda ya shiga, jira muke. Sai ce innamat da'atu fil ma'ruf, ai da muka ce ku bi su ba makauniyar biyayya muka ce ku yi musu ba, in sun zo muku da abin da shari'a ta ce sai ku bi su, amma da sun zo da sabanin haka sai ku bar musu kayan su. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, ba a yi wa wani abin halitta da'a in ya ce a saba wa mahalicci, sawun giwa ya take na raƙumi. Maza Allah ya ce wallahi da kun kuskure kun shiga da ba za ku fita ba har lahira, sabuzarce za ku yi wanwe. Allah ya kiyaye. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku ba Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallaitum, in kuka juya baya an da'ati kuka ki ku biyayya, fala darara, ba ku cutar da kowa ba, ba ku cuci Allah ba, ba ku cutar da manzon Allah ba, kanku kuka cuta. Wala ba'asa ala rasulina, manzanmu ba yi da wata damuwa, ba abin da zai cutar da shi. Fi tawallikum, in kun juya masa baya, domin duk annabin da ya yi wa'azi, ko ka karɓa ko ka karɓa, shi ladan da Allah ya kaddara zai bashi zai cake ya bashi. Duk mai wa'azin da ya wa'azi, ko ka yadda ko kakka yadda, in dai wa'azin nan na gaskiya yayi, shi ladansa Allah zai cake ya bashi. Da ka biyayyaka ba za ta ƙare shi da komai ba, saɓawarka ba zai cutar da shi da komai ba. In ahsantum ahsantum li anfusikum, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Ubangiji ya ce fa inna ma ala rasulina al balagul mubin, kadai abin da muka dora wa manzon mu shine isar da sako ta hanya mabayyaniya, inda ya kamata ya rarrashi ya rarrashi, inda ya kamata ya fada ya fada, inda ya kamata ya hada biyun ya hada. Ina fata an gane wannan duk yana daga cikin albalagul mubin, isar da sako ta hanya mabayyaniya, inda ya kamata a ɗaga murya a ɗaga, inda ya kamata a yi ƙasa ƙasa da murya a yi ƙasa ƙasa da ita. Wannan duk yana daga cikin salon wa'azi, duk yana daga cikin ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Mau'izati al hasana ba shine kullun ai ta rarrashin mutane ba, akwai inda ba a rarrashi, akwai inda sai an kausasa, shi ma yana cikin wa'azi. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, gaya musu maganar da za ta hana su bacci. Wannan yana daga cikin wa'azi. To amma wani lokaci kuma a yi rarrashi, wani lokaci a gaya wa mutane Allah ya ce, annabi ya ce, a bar su su zaɓa. Ina fata an gane. Da haka shine wa ma alar rasuli illa al balagul mubin, fa inna ma ala rasulina al balagul mubin, kadai abin da muka dora wa manzon mu shine isar da sako ta hanya mabayyaniya. Malai ce thumma hathal mu'minina ala tawakkuli ala Allah, sai Ubangiji zai zaburar da mumine bisa ga dogaro gare shi, cikakken dogaro, bayan sun yi riko da sababi kuma sun yi imani da kaddara. Faqala, sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, lalle ku sani Allah babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi shi kadai. Ai la mujida, ba mai samarwa, wala mu'dima, ba mai batarwa ko ya rasar, wala ya'ti bi shay'in fil wujudi, ba wanda ya isa ya kawo wani abu a nan doron duniya, illa huwa, sai shi Allah shi kadai. Wa huwa al-amirun nahi, Allah shine ƙarshen mai umarni da hani. Idan Allah ya ce kaza, magana ta ƙare. In na umarni ne an zartar, in na hani ne an zartar, babu kuma wata magana bayan tasa.
To ka san wannan. Wa ala Allah, ga Allah ne kadai, falyatawakkalul mu'minun, muminai ke dogaro, ko ya kamata muminai su dogara, ba ga waninsa ba. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, ga Allah kadai za ku dogara in daga sai ku muminan ƙwarai ne. Da ka dai dogaro ga Allah, Bahaushe ya ce jari. Dogaro da Allah, bayan kayi abin da kai sai ka fawwala masa al'amarinsa. Bala ya ce fimtisali amrihi, wajen bin umarninsa, a intiha'in an nahaihi, ko hannuwa gaburan hana-hanansa. Wala ya khafu aqibata shay'in min zalika, kada ka ji tsoron wani abu da zai faru bayan haka. In dai ka bi Allah cikin umarni, ka bi shi cikin hani, to ka tsaya kawai ka dogara gare shi, ba abin da zai biyo baya. Duk abin da ya biyo bayan ma alheri ne. Walau kana hunaka su'u aqibatin, mala ya ce da a ce akwai wata mummunan makoma, lama amarahumullahu bi shay, da Allah bai umarci bayinsa ba da su wannan abu, wala ma nahahum anhu, kuma da bai hane su ba. Duk abin da kaga Allah ya ce ayi, a cikin sa alkhairi yake. Duk abin da Allah ya ce a bari, a cikin sa sharri yake. Bin Allah maganin wayo Allah. Ba yadda za Allah ya ce ka bar abu, ka bar abin kuma wani sharri ya same ka. A'a, duk abin da ya same ka alkhairi ne. Ko da a ganin idan mutane a zahiri suna ganin sharri ne ya same ka, amma ba sharri ba ne ba. Yanzu da yawa daga cikin mutanen da suka mutuwar shahada, aka kashe su a wajen gwagwarmayar addini, ko dai ta fuskar jihadi ko ta fuskar wa'azi, wani wawan sai ya rinka ganin abin tausayi ne. Kai ne abin tausayi, ba su ba. Allah ya gaya mana mu'minu Yasin, mutumin da ya imani cikin suratu Yasin, ƙarshe mutanensa suka kashe shi. Su suna ganin sun cuce shi, shi kuma yana tausaya musu. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Yace kai can mutane na su yanzu suna ganin sun kashe ni, kila suna ganin sun harbe ni, kila suna ganin jini na ya zuba, ba su san su ne abin tausayi ba, ba ni ba. Domin wannan hanyar dole sai sun zo ta, wannan wajen da na zo sai sun zo, ko yau ko gobe ko yanzu yanzu. To amma za su zo shi ba da shiri ba, ba da girma ba, ba da arziki ba. Shi kwa ya zo da shiri da girma da arziki. Shi yasa manzo Allah ya ce babu wanda yake burin mutuwa saboda bala'in da ke cikinta. Ko me zaka samu a ce ka mutu, a ce a dawo da kai duniya ka dawo, ba wanda yake burin wannan sai mumini. Mumini zai yi burin ina ma a kashe shi sau 10, ko da wuka ka yanka shi zai yi burin ya dawo ka sake yanka shi. Ko me kai masa zai yi burin ya dawo ka sake masa, saboda karamcin da ya ga Allah ya masa, saboda daɗin da ya ji. Matar Fir'auna fa ana gasa ta da wuta, a madadin a ga tana kuka tana wayo, amma dariya aka ga tana yi. Abdullahi dan Abu zai ce lokacin da za a kashe ta, Allah ya sa da mala'iku suka buɗe mata gidanta na aljanna ta gano. Daka da ƙunar da sukar da yankan ita ba ta ji, Allah Allah take ta tafi. Ga yaron Ashabul Ukhdud, mahaifiyarsa aka ce ta zaɓa ko ta kafircewa Allah ko ta shigar da kanta da kanta wuta. Hatta yi yunƙurin za ta fasa saboda tunanin ɗanta na bayanta, ita Allah bai nuna mata ba sai ya nuna wa ɗan. Yana daga cikin jarirai guda uku da suka yi magana, sai ɗan ya ce da ita, baba shiga wutar, a hutun yake, a nan hutun yake. Ga kyakkyawan misali, Annabi Ibrahim, mutanen garinsu gaba ɗaya suka jefa shi a wuta, su suna ganin sun ƙona shi, sun yi kaza, sun yi kaza, amma Ibrahim ya ce a duniya ban taɓa zama inda na ji daɗi ba kamar wannan wuta, ina ma a maida ni, ina ma a maida ni. Wannan shine sirrin. Yaso da dama shi wanda yake ganin ya cutar da kai akan gaskiya murna yake, amma murnar banza ce, murnar bai sani ba ce. Kai ne kake cikin murna, kai ne ya kamata a yi wa murna, amma ba shi ba. Ka gaya min zaluncin azzalumi da ya hana shi mutuwa. Duk wani azzalumin da ya shekara 1000 yana zalunci, yau babu shi. Namuruzu, Fir'auna, Ƙaruna, Hamana, Kan'ana, duk waɗannan manyan azzaluman duk sun tafi, babu su, tarihi ne yau. A shikenan zalunci baya dawwamar da mutum, baya dawwamar da mutum. To Allah ya sa mu dace. Da haka Allah babu abin bauta da gaskiya da cancanta in ba shi ba, kuma lalle gare shi kaɗai ya kamata ka dogara, da sharaɗin in kai muminin ƙwarai ne. Abin nufi in mutum ba muminin ƙwarai ba ne, to shine yake raba hankalinsa, ya rinka ganin wane zai masa ba Allah ba, wane baya yi shi ma yi masa ake yi, wane baya bayarwa shi ma mai nema ne ba shi ake yi, wanan nan kowane ne, Ko annabi ne ko mala'iki ne ko waye, in dai akan Allah ne, to shi mai nema ne, Allah ne mai bayarwa. Shi abin bauta ne, Allah ne wanda ake bautawa. Shi fararre ne, Allah shi ne wanda baya da farau. Kuma watan wata rana zai ƙare, Allah shi ne baya ƙarewa. Kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Kullu shay'in, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Da haka Allah subhanahu wata'ala kadai shine dahir, kadai shine tabbas, kadai shine wanda zaka dogara da shi ya zama ka dogara ga wanda ya cancanta a dogara da shi. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun, wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Inna min azwajikum wa auladikum.
إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم.
Aduwwan lakum.
عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Na'am.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Na'am.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi waɗannan ayoyi wanda za mu bi ta kansu wajen karatu. Al'imam Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Wa sa'alahu rajulun an hadhihi al-aya, wani mutum ya tambayi Abdullahi ɗan Abbas game da wannan aya. Ya ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ya ku waɗanda suka yi imani, lallai daga cikin matayenku da ‘ya'yayenku akwai maƙiyanku, fahdharuhum, ku kiyaye su. Kala Abdullahi ɗan Abbas ya ce fa ha'ula rijalun, wannan ayat tana magana ne akan waɗansu irin mutane aslamu min Makka, wanda suka musulunta tun daga Makka. Fa aradu ayyatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi nufin su yo hijira su biyo annabi. Su sun musulunta amma suna Makka, a lokacin annabi ya riga ya yi hijira ya koma Madina, sai suke so su biyo shi su ma su yo hijira. Fa aba azwajuhum wa auladuhum ay yad'uhum, sai matayensu da ƴaƴayensu suka sa musu kuka, suka hana su biyo annabi, suka hana su hijira. Falamma atau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da suka fusge daga wajen matan da ƴaƴan suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'awun nasa qad faqahu fi din, faqihu fi din, sai suka ga mutane sun musu nisa wajen fahimtar addini, an daɗe ana karatu su ba su zo ba. Yanzu da wani wanda yake irin su kafin ya musulunta, yanzu har ya musulunta, har ya zama wani babban malami, ya haddace surori da yawa na Ƙur'ani, ya haddace hadisai da yawa. Su kuma yau suka zo, ko da sun musulunta tun farko, amma ba su da wannan ilimin, ba su da wannan hadda ta Ƙur'ani da wannan yake da shi. Fahammu ayyu aqibuhum, to sai suka ga matansu da 'ya'yansu su suka yi musu wannan bukulin, su suka cutar da su. Da sun ba su tuntuni sun biyo annabi, su ma yanzu da an yi nisa da su da karatu. To sai suka ga bari su koma su je su ɗau mataki a kansu, su ladabtar da su, kila in matan ne su sake su, in 'ya'yan ne kila su tsine musu.
Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, ya ce wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Amma da za ku yi afuwa, ku yafe, ku kau da kai, to ku sani Allah shi ma mai afuwa ne, mai yafiya ne, kuma mai kau da kai ne. Kuma ka'idar shine in kai wa wani afuwa, kai ma sai Allah ya maka. In ka yafe wa ɗan uwanka, kai ma sai Allah ya ɗauki wani zunubi daga cikin zunubanka da baka sani ba, sai ya yafe maka. Ubangiji madaukakin sarki ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Kuma ku yi afuwa, ku yafe, ba kwa son kuma Allah ya muku afuwa? Ba kwa son kuma ya yafe muku? To idan mutum yana kwatanta wannan, wane yayi mun ba daidai ba, ni ma bari in yafe masa, ni ma na yi wa Allah da yawa ba daidai ba, ban ma sani ba, wani kuma na sani da ganganci, ni ma ina so Allah ya yafe mun. Da haka sai Allah madaukin sarki ya ta yafe maka. Kana yafe wa bayinsa, yana yafe maka. Kana yafe wa matarka, yana yafe maka. Kana yafe wa ƴaƴanka a madadin kai musu baki, yana yafe maka. Laifin da ɗanka zai maka kai masa baki, ka yi wa Allah ninkin ba ninkinsa, kai bai ma bakin ba. Kuma da Allah zai ma baki ɗaya, da ka gama lalacewa. Da ka duk girman laifi da wani ya maka, ka tuna kai ma an maka, kai ma ka yi wa Allah ninkin ba ninkinsa. To da haka kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so ka yafe dan kai ma ya yafe maka. Ina fata an fahimta. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Inda za ku yi afuwa, ku yafe, ku kauda kai, to ku sani shi ma Allah mai afuwa ne, mai yafiya ne, kuma mai kauda kai ne ga dukkan wanda ya afuwa ya yafiya ya kauda kai ga barin laifin dan uwansa. Malai ce ai tuti'uhu fit takhallufi anil khairi. Daka ku ba Allah da manzan, tuti'uhum an tuti'uhum fi takhallufi anil khairi, kada ku biye wa ƴaƴanku da matanku in suka hana ku yin ayyukan alkhairi. Malamai suka ce ƙiyayyar mata da ƙiyayyar ƴaƴa ta bambanta da ƙiyayyar sauran gama garin mutane. Duk da a nan Allah ya kira mata da maƙiya, ƴaƴa da maƙiya, eh maƙiya ne, amma shin ƙiyayyarsu irin ƙiyayya ce ta bare? A'a, tana da ɗan bambanci. Allah ya ce da shaiɗan maƙiyi a gare mu, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwan. Allah ya kira Yahudawa da maƙiya, humul aduwwu fahadharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Haka Allah ya kirawo munafukai da maƙiyanmu. An gane ko? To amma shin da ƙiyayyar wa'ancan maƙiya da ƙiyayyar matarka da ƙiyayyar 'ya'yanka duk ɗaya ce? Ba ɗaya ba ce. Sai wasu malamai suka ce shi yasa ƙiyayyar wa'ancan ba a ce a yafe ba, amma ƙiyayyar waɗannan sai aka ce a yafe. Allah da kansa yake rarrashin ka ka yafe ƙiyayyar matarka, yake rarrashin ka ka yafe ƙiyayyar ‘'ya'yanka. Suka ce na farko dan a zauna lafiya, dan maƙiyin kusa ya fi haɗari sama da maƙiyin nesa. In kana son zaman lafiya sai ka sasanta da maƙiyin kusa dan ku haɗu ku yaƙi maƙiyin mai nesa. An fahimci wannan? Na biyu suka ce ƙiyayyar wancan daban ce da ta wannan, ta fuskar shi maƙiyin nesa so yake ya halakar da kai, halakarwa ta ganin ido, ƙila ya baka guba ka cika mutu, ƙila ya sa bindiga ya harbe ka, ƙila ya ƙwace dukiyarka, ƙila kaza, ƙila kaza. Amma shi maƙiyin kusa ba haka yake nufi ba. Ƙiyayyar matarka ba shine ta ɗauki ashana ta ƙona gidanka ko ta ƙona dukiyarka ba. Ƙiyayyar matarka ba shine ta zuba maka guba abinci ka mutu ba. A'a, ƙiyayyar da Allah yake nufi ta mata a nan shine hana ka yin ayyukan alkhairi da sunan soyayya. Yaso da dama da daddare zaka tashi sallar dare, amma matarka sai ta daɗa rungumo ka har ta ma ke wai kakka tashi, son ka take yi. To amma wannan soyayyar ta gaske ce? Ta bakka ka tashi kai sallar dare, wannan ya fi zama soyayya. Yaso da dama idan ka tsufa kana da kuɗi, ‘ya'yanka ba sa son wani ya zo wajenka dan kar ka ɗauki wani abu ka bashi, dan in ka bashi rage musu gado kake yi. Shi yasa da yawan masu kuɗi in suna so ka zo wajensu sai dai su baka direct number su da zaka same su, kar ka biyo ta wani, dan in ka biyo ta wajen yaran gida sai su ce baya nan. Saboda su yanzu gani suke kuɗin nasu ne, dan me za a rinka rage musu? Ba sa son kai sadaka ba wai dan ƙinka suke ba, dan ba sa son a rage kuɗin dan ka a rage musu nasu. Kai kuma kana kallon lahirarka ne da abin da zaka je ka tarar. To irin wannan ƙiyayyar ita Allah maɗaukin sarki yake magana a nan. To abin da yake akwai shine duk mutumin da ya gane irin haka, to shi kuma sai ya zama zakakuri jajirtacce.
Lokacin da matarka take ƙoƙarin hana ka sadaka, hana ka kyauta, hana ƴan uwanka su zo gidanka, to kai rinka zuwa ma ba tare da ta sani ba. In za ka yi kyautar ba sai ka bata ba, kar ta yi kwange, kar ta ce ba a bayar ba, kar ta ba su ta yi musu wulaƙancin da gobe ba za su dawo ba. Amma da yawan mutane ba su gane wannan ba. Wata matar ita za ta kawo maka bukatun ƴan uwanka, amma fa ba nufinta shine a biya buƙatar ba, nufin shine kuɗin su biyo ta hannunta ta danne, ita ma ta zama kwastan tana tara kaya a hanya. To wannan shine kiyayyar da Allah yake nufi game da mata da yaya, shi yasa ya ce a yafe musu. In ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. To da dama zaka samu matarka da irin waɗannan laifukan dumu dumu, sai ka hakura ka kauda kai ka yafe, amma kai kuma sai ka zama mai wayo, ko ba haka ba? Ranar da kake son kai sallar dare, to da ka sallame ta a gurguje sai ka canja waje. Kana so kai karatu, ka sawa kanka ka'ida, kawai lokaci kaza na karatu ne, ba wasa ba wargi, ta san wannan. Ina fata an gane. Ƴaƴanka za ka yi kyauta, za ka yi alheri, kar ma su rinka sani, ballantana har su rinka nuna damuwa ko hana wanda zai zo wajenka ya zo ko makamancin haka. To haka ake tsara rayuwa. Kuma wannan yake nuna maka duniya dai gidan ƙalubale ce. Wani babban attajiri wata rana muna hira ya ce, malam, a bakka da rigimar iyalinka ma kaɗai ta ishe ka, da rigimar iyalinka kaɗai in aka baka ta ishe ka. Wannan matar ta salwantar ma da kaza, waccan ta ce kaza, waccan ta je ta buga mota kuma kai zaka gyara, waccan ta je ta yi kaza, gashi nan, wannan kaɗai in aka baka da shi ya isa. Ƴaƴanka wancan yayi kaza, wancan ya jawo ma rigima kaza, wancan yana son kaza, wannan rigima kaɗai in aka baka da ita a rayuwa ta isa. To idan ka shagaltu da wannan rigingimin kuma sai su hana ka ibada, sai su hana ka addini. Da haka ana bikin duniya ake na kiyama, saitawa ake a shata. Ina fata an gane. Ɗaya daga cikin magabata, in ban manta ba, Muhammad ibn Shihab Zuhri, matarsa take cewa da karatunsa da ibadarsa ni gwanda ya mun kishiyoyi uku. Ita kaɗai ce, ita kaɗai ce, amma saboda yana da tsari, yana da lokacin karatu, yana da lokacin sallah. Da haka ta ce yadda yake karkata yana karatunsa yana sallah, tsarin lokacinsa yake gudana, ni da wannan gwandama a ce kishiyoyi ne da ni. Saboda ta yi ta yi ta kau da hankalinsa, ta raba shi da waɗannan abubuwa, ta kasa. Ta yi ta yi ta kasa. Wani daga cikin sahabbai a zamanin Sayyidina Umar, Umar yana zaune a fada, sai matarsa ta zo, sai take yabansa, yabo a kaikaice wanda ƙara take nufin kawowa. Ta ce ɗan uwanka sallar dare yake, mijina kai, ta ce mijina kullun sallar dare, kullun kaza, kullun kaza, kullun azumi. Sai Sayyidina Umar ya ce kai, amma ke ko kin yi sa'an miji. Umar bai fahimta ba. Abu Zarri yana zaune, sai da ta tashi ta fita ya ce Amirul Mu'minin, ba fa shaida ta ƙara ta kawo. Saboda mata ce mai hikima mai hankali, ba za ta zo ta kawo ƙarar da za ta wulaƙanta ko ta tozarta mijinta ba. Ta irin wata mata da ake bani labari, kawai ta je ta ce da alƙali, ta kai kotu fa, wai mijinta yana kwana tsirara ba wando. Karan bana maganin zoman bana. To amma da ta gamu da daidai ita, alƙali ya kira shi a gaban kotu, aka ce wane wane, matarka tana ƙarar kawai kana kwana tsirara ba wando, haka ne? Ya ce haka ne. To me yasa? Ya ce fitsarin kwance take. Kaga ta yi daidai, ya yi daidai da ya ce kullum in na kwana da kaya, in na tashi kan je asuba ta malale ni, sai na tsaya wanke wanke, shi yasa. To matan da ko ƙarar za su kai, sukan kai ta da ilimi da hikima da fasaha. Ta ce mijina da daddare baya bacci sai karatu sai sallah, da rana kullum azumi, kaza kaza kaza. Umar ya ce madalla da mijinki. Abu Zar ya ce a'a, ba yabo ta zo yi ba, ƙara ta kawo. Ya ce to ya aka ka fahimta? Ai tana nufin baya ba ta kulawa. Sai na Umar ya ce to tun da kai ka gano wannan, na wakilta ka kai mata hukunci. Sai aka ce to baiwa Allah zo, yanzu ƙololuwar abin da Allah ya halatta wa maza su yi na aure mata huɗu. Muƙaddara mijinki mata huɗu ke gare shi, in mata huɗu ke gare shi ko kwana ɗaya ɗaya yake raba muku, abin nufi zai yi kwana 3 a wani ɗaki sannan ya zo ina ɗakin ki. To yanzu ba za mu tauye masa ibadarsa ba, ba za mu shiga haƙƙinsa ba. Ƙa'idar shine duk kwana 3 zai kwana sau ɗaya a ɗakin ki, kwana 3 kuma ya tafi ya ta ibadarsa. Yanzu a ƙaddara sallolin nan da yake na kwana 3 kishiyoyinki ne kun raba kwana da su. Karatun da yake yi kwana 3 nan baya kishiyoyinki ne kun raba kwana.
Ko a satin nan wata baiwa Allah sai da ta yi min dogon message, take gaya min ɗalibinka ne yana nan a gabanka. Sai abin ya bani dariya saboda koken ya yi yawa, sai ma na daina kula ta. Ta ce, malam, mijina ne kwana 3 baya kula ni, sai a kwana ɗaya. Ta ce sai ya ɗauki kitabun tajwid, sai ya tafi wani ɗaki, sai ya kulla kansa, wai shi karatu zai yi kan dame shi. Ta ce to na bibbi na bibbi, ashe ba kitabun tajwid ɗin yake karantawa ba, wata inyamura ce a kasuwa budurwarsa, sai dare suke hira. To kaga ka kaddara ma haka ne, zance yake yi cikin dare, in dai zai yi na kwana 3 ya baki ɗaya. Wannan shine hukuncin da sahabbai suka yi. Aƙalla dai ya zama kina da me kwana, kada ya hana ki kwana duka. Kuma ina jin wancan kissan ya ji, shi yasa ya ware kwana 3 ya yi tajwidi, kwana ɗaya kuma ya zo ya same ki. Kuma me ya kai ki bincike banda abinki yar uwa? Me ya kai ki bincike? Zakara garin tone tone ya tono wa kansa wuka. Tun da ya karrama ki, ya mutunta ki, har ya dan saka ya buya, sai ki ƙyale shi. Ba yi da damar ya yi zance dan ya aure ki? Yana da dama, yana da dama. Amma ya ci fuskarki, ya zo ya zance a gabanki, ya wulaƙanta ki, wannan shine musulunci bai bashi dama ba. Da ba a zancen ke ayi da ke aure ki. Ka san su iyayenmu mata wahalar sha'ani ne da su. Lokacin da kake neman su aure kake firikwal da su, soyayya ce. Amma in kana neman wata aure kana firikwal da ita, to cin amana ce. Lokacin da za a auri ƴar uwarsu arziki ne, amma lokacin da za a auro wata a kawo musu, to wannan cin amana ce. Kaga yadda suke canja fasara a lokaci ɗaya. Wannan abu sai kamusin mata. Allah ya sa mu dace. Saurayinka da yake abokinka da yake raka kazance wajenta mutumin kirki ne, amma abokinka da yake raka kazance wajen wacce za a yi mata kishiya munafiki ne. Mata kenan, Allah ya sa mu dace. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa in ta'afu wa tasfahu wa takfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Malai ce dan haka kar ku biye musu wajen hana ku aikin alheri da za su yi, wal hijira da yin hijira, li shafaqatikum alaihim, saboda tausayin su da kuke ji. Matarka ta fashe maka da kuka wai dan kar ka fita makaranta, wai dan kar ka je masallaci, wai dan kar ka je wajen wani aikin alheri. Kada ka yadda wannan kukan nata ya karya maka zuciya. Asali ma kar ka bata ƙofa, kar ka nuna kana kallon ta, sha kunu ka kau da kai. Wannan shine abin da Annabi Ibrahim ya yi. Da Annabi Ibrahim ya biye wa kukan na na Hajara, da ba zai kaita da ɗanta Isma'ila Makka ba, da a yau babu Makka. Amma lokacin da Ibrahim ya ɗauko Hajara da ɗanta Isma'il, Allah ya ce kai su Maka, ka je ka aje su, daji ne. Ibrahim da ya taho, Hajara tana ta yi masa magana sai ya ƙi kula ta, sai ya ɗauke wuta. Har ya je ya ajiye ta a wajen, ya juyo ya taho, tana magana bai kula ta ba. Malamai suka ce saboda in ya kula ta zuciyarsa za ta karaya, in zuciyarsa ta karaya ya yi kuka ko ya rarrashe ta dan tana kuka, to aikin ba zai yiwu ba. Kamar mutum ne bai da lafiya, za ka yi masa allura ya ta kuka, in kukan ya sa ka ji tausayinsa ba za ka yi masa allura ba, in kuma ba ka yi masa allura ba ba zai samu lafiya ba. Da ka shan kunu za ka yi ka tsulla ma allura don ya warke. Da ka Annabi Ibrahim har sai da ya zo za su yi sallama da Hajara, amma bai kula ta ba. Sai ta ce Ibrahim, Allahn naka ne ya sa ka zo kai mana haka? To a nan ne ya samu damar yi mata magana, sai ce eh shi ne. Sai ta ce to in kwa shi ne, je kamun san ba zai tozarta mu ba. Shikenan. Da haka Ibrahim ya yi tafiyarsa, ya bar Hajara ta tafi, sai da ta kule ya gabata kallonsa, sannan sai ya juyo ya rinƙa wa garin addu'a. Rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimus sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Da Annabi Ibrahim yayi wannan a gabanta, ta ce a kai ma ka san wajen ba ruwa, wallahi ni ma ba zan zauna ba, ka san ba ruwan ka kawo mu. To wannan ita ce ka'ida. Da haka malam ya ce fa yusabbibu lakum al-khasarata al-kubra, in kuka biye musu za su haifar muku da babbar asara fil akhirati, a ranar lahira. Fatadkhulu fi jumlati al-maghbunina, a ƙarshe sai ku shiga cikin tawagar waɗanda aka doki hancin su suka yi asarar da babu riba bayan ta.
Malai ce yurwa, an rawaito, anna ba'd rijalin, cewa wasu mutane, aslamu min ahli Makka, sun musulunta daga cikin mutanen Makka, wa aradu ay yuhajiru ila annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi nufin su yi hijira wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa mana'ahum azwajuhum, sai matan su suka hana su, wa auladuhum, da ƴaƴayensu, wa qalu, suka ce da lahum, da gare su, sabarna ala islamikum, kun fi ƙarfin mu wajen kun musulunta, mun haƙura da musuluntar ku, fala sabara lana ala firaqikum, amma ba za mu iya haƙura kuma mu rabu da ku ba. Fa ata'uhum, sai suka biye musu, wa tarakul hijra, suka bar hijira, hatta sami'u hadhihi sura, har sai da suka ji wannan sura tana magana akan irin wannan kaiwa a baro da mata suka yi musu. Wa rubbama bisababi hadha li unasin ay yakrahu ahlahum wa auladahum. Mala ya ce zai iya yiwa a sanadiyar wannan wani in ya ji wa'azi daga yau su daina shiri da matarsa, dan tai masa irin wannan laifuffukan da yawa, yayi ta yunkurin zai yi alheri ta hana shi. Zaka kyautar da wata rigarka, zaka ba mabukaci, ta ce yanzu bayarwa zaka yi, ta ne maka kyau fa, ni wallahi ina son ta. Sai ka ce to bari a bari tunda tana so. To ai daman ba sai ba a so ake bayarwa ba. Lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun. Ai ba za ka samu daraja ba sai ka ba da abin da kake so. Wa auladahum, wani ma zai iya kin ɗansa in ya ji wannan ayar. Au ashe daman abin da wani yake taimin na ziga ni, kar in bawa kaza, kar in so dan uwana wane, kar in masa kyauta, ashe ba ƙauna bace, kiyayya ce. To sakamakon haka ne fa nasahahumullahu ta'ala, sai Allah ya yi nasiha ga su ƴan uwa ko iyaye, wa qala, ya ce wa in ta'fu wa tasfahu wa tagfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Ai wa in ta'fu anhum fi tasbitihim iyyakum, in kuka yafe musu gabaran da kashe muku guya da suka rinka yi, an zalika alkhairi, wajen yin aikin alkhairi, mu'tallina bi mashaqqati firaqikum alaihi, suna masu makalewa da cewa ba sa son rabuwa da ku. To in kuka yi musu afuwa, wa tasfahu, kuka yafe musu, wa tagfiru, kuka gafarta musu, fa inna Allaha ghafurur rahim, to ku sani kuma Allah zai gafarta muku, domin shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Inna ma amwalukum, kadai ku sani su dai ita dai dukiyarku, wa auladukum, da ƴaƴayenku, fitnatul, jarrabawa ce, lakum, a gare ku. Dukiya da Allah ya baka fitina ce, domin a cikinta akwai yi kaza bar kaza. In kai ka ci jarrabawa, in ba kai ba ka faɗi jarrabawa. Allah ba zai taɓa baka dukiya ya barka ka zauna lafiya ba, kamar yadda ba zai taɓa baka ɗa ya barka ka zauna lafiya ba, kamar yadda ba zai taɓa baka mata ka zauna lafiya ba, ba zai taɓa baki miji ki zauna lafiya ba, a ce komai ya ji ba ki da wata matsala. In Allah ya ɗauke miki matsalar kishiya, mijinki ba mai son ƙara aure ba ne, sai ya haɗa ki da matsalar dangin miji. Ki ta faɗa da uwarsa ko da wata ƙanwarsa ko da wata yayarsa, ba ta son ki, sai ki ga gwandama da kishiyar aka kawo miki. In Allah ya haɗa ki da ya raba ki da fitinar dangin miji, sai ya haɗa ki da fitinar wata maƙociya. Kaga maƙociya da maƙociya, gidan kowace daban, mijinsu daban, amma fitinar da suke yi ko waɗanda suka haɗa miji ƙarshe kenan. In Allah bai haɗa ka da fitinar ɗa ba, sai ya haɗa ka da fitinar ubangida a kasuwa. In bai haɗa ka da fitinar ubangida a kasuwa ba, sai ya haɗa ka da fitinar wani aboki, ya sa ma ido, ya zame ma alaƙaƙai, ya ta cutar da kai, duk abin da ya san zai ɓata maka shi zai maka. Kuma Allah ya sa maka damuwa in yana yi, kuma kana jin haushi. To haka rayuwa take, ba wanda yake zaune lafiya a cikin duniya. In ba a taɓa ka a can ba, an taɓa ka a can. In ba a taɓa ka da ɗa ba, an taɓa ka da mata. In ba a taɓa ka da mata ba, an taɓa ka da iyaye. Wani ma fitinarsa iyayensa ne, su ne kawai fitinarsa. Wani ya mun waya ce, wai malam, iyaye suna iya zame wa mutum fitina? Nake ƙwarai kuwa. Ga Annabi Ibrahim. Wata mata ce ta dattijuwa, yanzu maganar da ake gaya min ita kanta ta kawo kusan shekara 70, kuma tana da mahaifiya. Ta ce to mahaifiyar tata ta ce ba ita ba ita. Matsalar mahaifiyar ta yarda da ɗan tsubbu, bokaye. To shi matsalar ɗan tsubbu, in ya san akwai wani na kusa da kai shiryayye wanda ba zai taɓa barin ka ya rinka cutar ka ba, to sai ya fara kunna maka wuta fitina da shi wannan na kusa da kai. In aboki ne, ya ce wannan abokin naka makiyinka ne, ku rabu, saboda ya san in kuna tare shi abokin zai rinka nuna maka gaskiya, ba za ka rinka zuwa wajen ɗan tsubbu ba. To ita abin da na fahimta, bokayen uwarta sun gane ita ce matsalarsu, sai suka ce wai ta siyo maita, katta yadda yan nan ta rinka zuwa wajen ta, za ta cinye ta. Ka ji wani iskanci, kai baka kuma wai yanzu suka ce ba wai ta ce to na haƙura malam ma na daina zuwa gidan. Dan yanzu uwar ta ce duk da tsohuwa ce amma ta sai ƙatotuwar gora, ta ce in dai na shigo sai ta raɗe ni, kuma na san za ta aikata. Ta ce domin ta taɓa raɗe wani tsoho a gabana muna yara a gidanmu.
Ba mu taɓa tsammanin za ta yi ba, mai gadin babanmu ne. Wata rana babanmu ya ce kar a taɓa kaza, ya aji. Babanmu ya yi tafiya saboda ya san za ta iya taɓawa. Da haka babanmu yana tafiya ta zo za ta taɓa wannan abin. Dattijan ne ya ce mai gida ya ce kar a taɓa, ya samu kulli ya kulle. Ta ce wallahi da ta samu sanda ta rinka dukan dattijan nan, mun yi mamaki. Ta ce to ni na san za ta aikata, tana nan da goranta yanzu tana jira na, da haka ba zan je ba. Ta ce to sharri na biyu, sai in gaishe ta a waya, to yanzu sun ce ta wayan ma zan shanye mata jini. Ka ji tsinannin Allah. Kuma ka rasa ina tunani yake zuwa, wai ɗanka a ce shi zai maka haka, wani baran banza kuma shi ba zai maka haka. Wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi. Mafi girman target ɗin bokaye za su raba tsakanin masoya, in miji ne da mata, in uba ne da ɗa, in uwa ce da ɗanta, a da'awar su su ne masoya. Wannan irin fitina tana nan tana faruwa. Da haka iyaye suna iya zama wa 'ya'ya fitina. Duk da a nan an ce 'ya'yan su ne fitina, amma a wani lokaci iyaye suna zama wa fitina. Me yasa Allah ya faɗi fitinar 'ya'ya ga iyaye, bai faɗi fitinar iyaye ga 'ya'ya ba ƙarara da irin wannan salo? Saboda a kaso 90 cikin 100 'ya'ya su suke zama wa iyaye fitina kafin uba ya zame wa ɗansa fitina. A cikin uba da ɗa 100 sai ka samu 99 'ya'yan su suke fitinar iyayen, sannan sai ka samu uba ɗaya ko uwa ɗaya ita kuma tana fitinar ɗan. Yanzu cikin annabawa 25 da Allah ya ambata mana su a cikin Qur'ani, ɗaya ne kaɗai aka fitine shi da mahaifinsa, shine wa? Annabi Ibrahim. Duk sauran ba su samu fitinar iyaye ba. Saboda ne? Saboda a mafi yawan lokaci iyaye ba su fiye zama fitina ga 'ya'yayensu ba, amma ɗa ya zama fitina ga ne iyayensa, wannan abu ne mai sauƙi. Ina fata an gane. Da haka Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, lallai dukiyarku da 'ya'yanku akwai fitina a ciki. Mala ya ce ai lakum shagila an umuril akhirah, abin da yake shagaltar da ku gabaran lahira, wa antum la tastati'una an tatakallaw anhu, kuma ba ku da yadda kuka iya da su, dole ne cin kasuwa da maki, kuma sun zame muku kuturwa uwa, dole a zauna da ita. Lita'alluqi huquqihim alaikum, saboda haƙuƙukan su sun rataye da wuyanku. Faman ibtalakum fa huwa ibtila'un lakum, da haka wannan jarrabawa ce a gare ku min Allah, daga Allah. Duk wanda aka jarraba shi da ɗansa sai ya haƙuri ya ci jarrabawa. Duk wanda aka jarraba shi da iyayensa sai ya haƙuri ya ci jarrabawa. Wanda aka jarraba shi da ƴaƴa sai ya karanta kissar Annabi Nuhu sai ta rarrashe shi. Annabi Nuhu duk da kafircin da ɗansa yake yi da bijire masa da yi, amma bai taɓa tsine masa ba. Kada ɗan maka wani laifi kai masa baki ko ka tsine masa. Baka tsine masa ba ma ya fanɗare, to in kuma ka tsine masa me kake so ya zama? Kada iyayenka su zame maka fitina kuma kai musu tawaye, ka watsar da su, ka fita harkar su a cikin rayuwa. A'a, Annabi Ibrahim bai wa mahaifinsa haka ba. Kullum bin sa yake, rarrashin sa yake, girmama shi yake. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi. Ya abati la ta'budu shaytan. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman. A ƙarshe a ragiban anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Qala salamun alayk, salamun alayk. Dan ka wannan kyakkyawan misali, iyayenka su ne maka ba daidai ba, ci gaba da yi musu biyayya, yi haƙuri, daure, jure, wata bi sabila man anaba ilayya. Haka Allah yake, in iyayenka suka zame maka matsala a rayuwa, to bi tafarkin waɗanda suka komo zuwa gare ni. Ibrahim kenan, wanda ya samu matsalar iyaye amma bai zumburan musu baki ba, ya samu matsalar iyaye amma bai zage su ba, bai daina gaishe su ba, bai daina musu biyayya ba, bai daina sauke haƙƙin ɗa akan iyayensa ba. To haka ne idan 'ya'yanka ne suka zame maka, ba tsinuwa ba ce ba, ba la'anta ba ce ba. An gane ko? Da kamala ya ce ba ku da yadda kuka iya, Allah ya riga ya haɗa ku, duk yadda za ku ba za ku taɓa rabuwa da juna ba. Afuwa da kai zuciya nesa, wannan shi zai ba ku zaman lafiya kuma shi zai ba ku hutu a cikin zukatanku. Fa in sabartum, in kuka yi haƙuri, wa amaltumuhum, kuka yi mu'amala da su bi khairin, kyakkyawan mu'amala, wa lam yushghilukum an da'atillahi, ba su shagaltar da ku gaburan yi wa Allah da'a ba, fallahu yujzikum, shi Allah sai ya sakanka muku na dukkanin abin da suka yi muku na cutarwa. Wallahu indahu ajrun azim, shi Allah a wajensa akwai lada mai girma, wa huwa aljannatu, shine aljanna. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, mastata'tum, gwargwadon ikonku, ma'a mura'ati huquqi anfusikum, tare da kula da haƙoƙin kawukanku, wa ahlikum, da iyalanku, wa auladikum, da ƴaƴayenku.
Abin nufi, dan an ce ka yi ibada, ba a ce kuma ka wofintar da iyalanka ba da sunan kana ibada. Dan an ce ka yi sadaka, kai kyauta, ba a ce ka bar 'ya'yanka cikin talauci ba dan kai kana son ka samu ladan kyauta da sadaka. Yo ai su ma ɗin kyautar ce, sadaka ce, kuma mafi girman lada da sadaka shine ka bawa iyalanka. Shi yasa Salmanul Farisi ya ƙaurace wa matarsa, baya ci, baya sha, baya sauke haƙƙin iyali. Matar ta zo ta gaya wa Abu Darda'i kai Salmanu ya zo ta kai ƙararsa. Salmanu aboki ne na Abu Darda'i na ƙud da ƙud. Sai matar ta kai ƙara, ta ce kaji kaji yadda muke zaune da mijina, da daddare kullun sallah baya kula ni, da rana kullun azumi baya cin abinci ko na yi. Da haka sai Salmanu ya ce wallahi yau baka isa ba, ba za ka yi sallar ba, ka je ka kula matarka. Yau baka isa ba, ba za ka yi azumi ba, sai ta maka girki ka ci. To shi ya riga ya saba, sai ke ganin kamar an sa shi ya saba wa Allah. Sai je kai kara wajen Annabi, ya ce Salmanu ya zo ya sa na karya azumi, ya hana ni sallar dare, wai dan in je in kula iyalina. Sai manzo Allah ya ce sadaka Salmanu, Salmanu ya fi ka gaskiya. Inna li nafsika alayka haqqan wa li zawjika alayka haqqan wa li zawrika alayka haqqan. Kanka yana gangar jikinka tana da haƙƙi a kanka. A ganka kara ne ka kyamashe kamar mai kanjamau, kuma nan azumi ne, ba inda aka ce ka haka. Wata ranka ci, wata ranka azumi. Ka kasa bacci saboda kana son kai sallah, kana gyangyaɗi, kana kaza. A'a, in ka gaji kwanta kai bacci, in kana da iyali kuma ka kula su. To haka nan Abu Sa'ad ibn Abi Waqqas yana kwance ba shi da lafiya, manzo Allah ya zo duba shi, ya ce ya ma'aikin Allah, ni ina da kuɗi da yawa, gashi ba ni da magaji sai ya ta ƙwaya ɗaya, ka bani izini in sadaukar da kuɗi na duka dan in je in samu lada. Sai Annabi a ƙarshe ce da shi innaka anta zara warasataka aganiya'a khairul laka min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka mutu ka bar ƴaƴanka da wadata da gadan da zai riƙe su, ya fi ka sadaukar da dukiyar duka ka mutu ka bar su talakawa su koma suna baka. Da ka koda za ka yi sadaka, za ka yi kyauta, iyali kuma aje musu wani abu. Kar su hana ka sadaka kuma kai ka hana su haƙƙinsu na gado. A ce ubansu ya bar musu wani abu da zai tsare musu mutuncinsu, zai zame musu wani abu madogara na rayuwa, wannan abu ne mai kyau. To da ka mu fahimci wannan, addinin musulunci yana hange ta kowane fuska, yana kallon kowane mai haƙƙi, bai yadda kuma a tauye kowa haƙƙinsa ba. Da haka mala yake cewa fa inna siyasata huquqihim, gudanar da haƙƙoƙin iyali ala hasbi shari'ati, kamar yadda shari'a ta yi umarni, da'atun lillahi, yi wa Allah da'a ne. Fala tahmiluha, kada tuhmiluha, ku wulakantar da wannan haƙƙi. Fa hadhihi al-aya, mala yake wannan aya muqayyadatun, abar daurewa ce, li qawlihi, da faɗin Allah, ittaqullaha haqqa tuqatih. Ma'ana da Allah yake kuma fattaqullaha mastata'tum, ku bi Allah, ku ji tsoronsa, ku kiyaye dokokinsa gwargwadon iyawarku. Wannan ayar ta taƙaice wata aya ce da take a ji tsoron Allah sake ba kaidi. Ubangiji yake ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku waɗanda suka imani ku ji tsoron Allah maƙurar jin tsoronsa. Sahabbai sai suka tsorata, suka firgita, suka ce waye zai iya jin tsoron Allah matuƙar jin tsoro? To shine sai wannan aya ta saka ta ce a ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon. Abin da za ka iya ni ba zan iya ba, abin da za ta iya ita ba za ta iya ba, abin da za mu iya su ba za su iya ba, to kowa ya gwargwadon ikonsa. Yanzu a nan da za mu ce a yi sadaka, wani zai iya fitar da kuɗin aljihunsa duka ya bayar, wani kwa iya na gaban aljihun zai iya bayarwa, amma na aljihun wando ba zai iya ciro su ba. Mun san manyan kuɗi a aljihun wando ake sa su, in ka ga kuɗi a gaban aljihu to na siyan fiya wata ne, to wannan zai iya bayarwa. To wani shi daidai da na gaban aljihu ba zai iya fito da su ba, sai dai a ta cewa a yi sadaka ne. Ma'ana wa'azin yana shiga iya kai, shigar da yake wa jangwala gwada, amma bai kai ba zuciya. Ko a cikin manyan sahabbai haka tsarin yake. Wata rana manzo Allah ya ce ku kawo sadaka, kuma Annabi so yake ya gwada kowa a gane bambanci. Abubakar da ya je bayan ya ɗauko akwatin kuɗin ya tattaro komai, hatta 'ya'yansa sai da ya bi mai zinare a kunne, sarƙa da azurfa da ɗan kunne da awarwaro, duk sai da ya karkato ya zubo. Abubakar ya zo ya aje nasa. Umar can shi ma sai gashi da nasa kayan niki-niki ya zo ya aje, sai da Annabi ya bari kowa ya gama ajewa. Sai Annabi ya ce Abubakar me ka bar wa gida? Ya ce na bar musu Allah da manzo. Mana komai an tattaro an kawo.
Umar, kai kuma fa? Zai ce raba biyu na yi, na kawo maka rabi, na ban musu rabi. Umar yana jin abin da Abubakar ya faɗa sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi ba za mu iya kamo ka ba, ba za mu iya ba. Yasa Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da za mu ce duk su kwaso kuɗin su kawo mana, ba wanda zai iya sai yan kaɗan. Wani in dai a sallah ne a kwana ana yi, wani in dai a azumi ne a je zuwa shekara zai iya yi bai sha ba. Amma fa a kawo silai 5, a sai an yi da gaske. To haka imani yake. To kar dai ka bari a bakka a baya. In ba za ka iya sadakar ₦1,000 ba, kar a rasa ka a ta 500. In aka rasa ka a ta 500, kar a rasa ka a ta 300. In aka rasa ka a ta 300, kar a rasa ka a ta 200. Da haka da haka har a zo fitika. Kar a neme ka a sadakar fitika a rasa, to ka yi asara. Kwata kwata ba inda kake motsawa, wannan ba karamar asara ba ce ba. Da ka Allah yake fattakullaha mastata'tum. In ba za ka iya sadakar mai dubu ba, to yi gwargwadon yadda za ka iya. Amma a ce ba za ka iya duka ba, to wannan shine asara. Da ka fattakullaha mastata'tum yanzu ta taƙaice mana ittaqullaha haqqa tuqati. Shine ma ya ce muqayyadatun li qawlihi ittaqullaha haqqa tuqati. Ubangiji wasma ya ce wasma'u, kuma ku saurara ku ji, ai ma umirtum bihi, abin da duk ake umarta ku da shi, sima'a qabulin ko sama'a qabulin, ji irin na karɓa, ba wai ji na najiban karɓa ba. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kada ku zamo cikin waɗanda za su ce sun ji amma ba jin suka yi ba, sun ji ne da kunna amma ba su yi aiki ba. Wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharina lam ya'tu wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi Yahudawa ke. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kar ku zama wanda za su ce sun ji amma ba su jin ba, ma'ana sun ji ba za su yi aiki ba. Wa ati'u, kuma ku yi da'a cikin abin da aka umarce ku, wa anfiqu, kuma ku ciyar da dukiyarku fi da'ati, wajen yin biyayya ga Allah, khairan li anfusikum, infaqan khairan li anfusikum, ciyarwar da za ta zama alkhairi ga rayuwarku, ga kawukanku, ciyarwar da baka tozartar da iyalanka ba don ita, baka tozartar da kanka ba, baka irin abin da ake cewa kyautar shiga ɗaka a yi kuka ba. A'a, ka yi sadaka kuma ka rage wa kanka abin buƙata, kuma ka fitar da haƙƙin iyali. An gane ko? Sannan ka yi kyakkyawan niyya, ka yi da ikhlasi, kar ka yi dan riya, domin kai sadaka ko kyauta da riya to daidai yake da ka kunna wa kuɗin wuta, asara ka yi, ba kuɗin ba ladan. Da ka ku yi ciyarwar da za ta zame muku alkhairi. Ciyarwar da za ta zama alkhairi ita ce wacce ta cika waɗancan sharuɗa, ya zama an yi ta dan Allah kuma akan hanyar da Allah ya ce a yi, sannan kuma ya zama ba a cutar da kai ba ko ba a cutar da wani mai haƙƙi ba a wajen ciyarwa. Shine Allah ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum. Malai ce ay khairun yakun muqaddara, khabaru yakun muqaddara, khair khabaru yakun din muqaddara, abin kaddarawa ne, ko khairan din khabar ne na yakun al muqaddara, ai wa anfiqu yakun khairan li anfusikum, ku ciyar, ciyarwar za ta zama alheri ga kawukanku. To yakun din an shafe ta, kaddara ta ake yi. Da haka yakun yar uwa ce ta kana, tana buƙatar khabar, tana kuma buƙatar ism. Da haka yadda zancen yake, wa anfiqu yakunil infaqu khairan li anfusikum, sai aka shafe yakun din da ismuha al infaqu, sai aka kawo khairan shine khabarinta. To shine mala ya ce jawabu al'amr, wanda dukkaninsu idan ka dunkule da yakun da ismuha da khabaruha zai zama jawabi ne na umarnin wa anfiqu. An gane ko? Ubangiji ya ce wa mai yuqa shuhha nafsihi, duk wanda aka tsare shi da rowar zuciyarsa, ya zama kafi ƙarfin zuciyarka ta fuskar rowa da ƙwauro, fa ulaika humul muflihuna, wannan su ne waɗanda za su samu babban rabo kuma za su tsira daga dukkan abin ki a gobe kiyama. In tuqridullaha qardan hasana, in dai kuka ba wa Allah rance rance mai kyau. Rance a nan shine kuka kashe dukiyarku ta inda Allah ya ce a kashe. Me yasa ya ce rance? Dan ya zaburar da mu. Me yasa ya kira sadaka da suna rance? Saboda duk mutumin da ya ba da rance ya san kuɗin za su dawo. Shi Yasa sau da dama mutane ba sa jin nauyin su bawa mai biyan bashi bashi, don sun san me kuɗin zai dawo, ba asara ba ce. Shi Allah madaukakin sarki yana so ya zaburar da mu wajen ayyukan alkhairi, sai ya kirawo ayyukan alkhairin da za mu yi da kuɗinmu da sunan rance, kuma rancen zuwa gare shi, don mu san cewa kuɗin za su dawo, don kar mu yi rowa, don kar mu ji nauyin yi. Sannan kuma ya nuna mana cewa in ma ya tashi biya zai biya mu ninkin ba ninki. To da nan ne zaka gane bambancin rancen Allah da rancen mu na mutane. Shi rancen mutum da mutum, in aka sharɗanta za a yi ƙari ko na silai 5 ne, to ya zama riba, ya zama haramun. Mutumin da ya baka miliyan 1 bashi, ya ce za ka dawo masa da miliyan 1 da sisi 1, to ta zama riba, haramun ne wannan mu'amala. Amma shi Allah ya ce zai baka kuma zai ƙara ma. To kaga akwai bambanci kenan tsakanin rancen Allah da rancen mutane. Rancen Allah yana ƙari in ya tashi biya. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. ذاك الله سبحانه وتعالى يا كرا أبن ne da sunan rance dan ya zaburar da mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan ayar da ire-irenta sun sa Yahudawa sun zagi Allah, sun canja wa Allah manufarsa, sai suka ce Allah Muhammadu talaka ne yana neman rance. Domin su a wajensu duk mai neman rance talaka ne. Tare da wannan a zahiri ma ƙarya ne, domin ba talauci ne yake sa rance ba, wani lokaci kuɗi ma na jawo rance. Yanzu ka faɗi duk wanda za ka faɗa cikin manyan attajirai, in ka je za ka tara ana bin sa bashi. Bashin nan na talauci ne? A'a, na hada hada ne. Ya ba wa wani kaya, wani ya karɓi nasa, bai biya wani ba, shi ma ba a biya shi ba. Ba talauci ne yake jawo rance ba. Ba masu sai suka canja wa Allah manufa dan suna so su zagi Allah. Irin abin da ake cewa wanda aka tsana ko ruwan shiga sai a ce ya tada kura. Yasa Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar waɗanda suka zage shi suka ce wai Allah talaka ne, su ne mawadata, tunda yana cewa a bashi rance to ai matalauci ne, wal iyazu billah. Sai Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahum al anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu azab al hariq. Da haka dai Allah ya ce in tuqridullaha, idan kuka bi umarnin Allah na bayar da rance ta hanyar sadaka da kyauta da ciyar da iyali, qardan hasanan, rance mai kyau, bi an tatasaddaqu an tibi nafsin, mala ya ce shine ku sadaka kuna cikin daɗin rai, yudha'ifhu lakum, to shi kuma Allah in ya tashi biya zai rubanya muku. Wa fi qira'a, a wata qira'ar yudha'ifhu lakum bitashdid, an karanta yudha'ifhu lakum a madadin yudha'ifuhu lakum bil wahidati, ta hanyar in ka ba da ɗaya asharan, shi Allah ya baka 10, ila saba'imi'atin, zuwa 700, wa akthara, ko ma sama da haka. Wa yaghfir lakum, kuma Allah zai gafarta muku ma ya sha'u, abin da ya so na zunubanku. Wallahu, shi Allah shakurun, mai yabo ne ga wanda ya cancanci a yaba masa, ai mujazin ala ta'ati, mai yin sakayya ne ga wanda ya masa ayyukan da'a, halimun, kuma mai haƙuri ne fil iqabi, a wajen yin hukuba, alal ma'siyati, ga wanda ya saba masa inda ya zo ya tuba. Alimul ghaibi, Ubangiji shine masanin gaibi. Mala ya ce ai asirru, abin da yake a ɓoye, wa shahadatu, kuma shine masanin abin da yake a bayyane, al alaniya, abin da ya fito fili. Al azizu, Allah shine mabuwayi fi mulki, a cikin mulkinsa, abin nufi wanda babu abin da ke gagararsa. Wal hakimu, kuma mai hikima fi sun'ihi, cikin dukkanin abin da yake aiwatarwa. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, za ka imani, za ka kawai ka sallama. Ɗan adam bai isa ya gano Allah a komai da komai ba. Abinda Allah ya ga dama da rahamarsa da jin kansa sai ya ce maka na yi kaza dan kaza. Abinda bai ga dama ba sai yayi abin sai ya shiru ya ƙyale ka, saboda baka isa komai yayi sai ya gaya maka ba. Amma kai ka yadda da wanda ya gaya maka ka san hikimar, da wanda bai gaya maka ba duk akwai hikima, saboda shi hakimu ne. Inna rabbaka hakimun alimun. Allah baya molanka, duk abin da yayi abin ya dace. In talauci ya dora maka, ka dace da wannan yanayin a wannan lokacin. In rashin lafiya ya dora maka, ka dace da wannan yanayin a wannan lokacin. In kuɗin ya baka, ka dace da wannan yanayin a wannan lokacin. Duk abin da kaga Allah ya yi, ya yi shi ne bisa ga dacewa, bisa ga cancanta. Ubangiji shi ne mai aje ƙwarya a gurbinta. To shi ne ma'anar alhakim. Abin da muka faɗa.
Ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.